Assalamu alaikum, suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM, episode number 6 na wannan shiri mai suna Ramadan Today, tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka san shi da lakanin shi Dr. Tauhidi. Dr. Tauhidi zai zo ya engage al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gabanin mu je mu mishi sallama, website mu na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Akan wannan site akwai shirye-shirye mu in kame su na jiya, shekarun jiya, sati da shekarun da suka wuce. Kan wannan site akwai kuma nambobinmu da ake daukawa a yi kira don lokacin da muke shiri. In kana da contribution, you welcome to call in. Za mu je mu yi ma Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi mai lakani Dr. Tauhidi sallama na musulunci, muna ce salamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh, Sheikh.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Mai Safat.
Na'am, Doctor.
Da fatan ka sha an wani lafiya.
Alhamdulillah, muna nan lafiya, kai kuma muna
Na san ku yanzu ba ku sha ruwa ba, mu kan mun sha ruwa.
Alhamdulillah, masha Allah.
To ina ga yawa shirin mu yau din na awa 1 ne.
Masha Allah, one hour.
Insha Allah da awa 1 mai tambaya sai ya shigo ya yi ko dai ba da wani contribution na awa 1. Daga nan kuma sai mu je mu huta sai gobe Allah ya kai mu.
Masha Allah. Insha Allah.
Gobe muna da shiri mai muhimmanci.
Gaskiya ne.
Bi iznillahi in Allah ya kai mu.
Kafin mu buɗe wato phone lines, waɗanda kuke saurara duka, duk inda kake kana da wani tambaya za ka kira Sheikh Dr. Idris ya yi bayani. Kafin haka, Dr. na so ka doki koda wani mintuna 3 ne ka buɗe muna wannan presentation kafin mu so mu shigowa da kiran. Na'am, Sheikh.
To, kusan ina gaisuwa ta musulunci ma waɗanda suke sauraron mu daga ko'ina suke a duniya. Jiya darasin da muka yi, wadda kuma muka ce yau insha Allahu za mu ba da dama mutane su yi tambaya akan abubuwan da muka tattauna a kai, ko wadda ba su gane ba, ko suna da kuma wani ƙarin haske da za su yi, shine abin da ya shafi yadda ake naɗa shugaba a musulunci da ƙa'idodinsa da sharuɗansa da kuma ayyukan da zai yi a matsayinsa na shugaban ƙasa. To su ne wadda muka tattauna jiya a wannan guri, kuma da mu so tambayoyin da za a yi su fi karkata zuwa ga ainihin wannan maudu'i ɗin na shugaba a musulunci. Na ga da shi ne ainihin za a samu cikakken fa'ida. Domin kamar yadda na faɗa jiya, a kansa ne muka tattauna har zuwa lokacin da muka rufe a tattaunawanmu. To zai yi kyau idan akwai abin da mutum bai fahimta ba, zai iya neman ƙarin bayani, ko kuma a'a shi yana da wata fahimta tasa wadda yake son ya isar da ita wa mutane, to sai mu ce tafaddal mashkuran. Muna fata a wadda ke da irin wannan zai shigo. To wannan shine abin da nake cewa ana a daidai wannan lokaci, Mr. Fuad. Sai a buɗe phone line kawai.
Kafin mu je mu buɗe phone line, Dakta, ina so in jefo tambaya na farko gare ka. Wato, in aka kafa wani position wanda yake ba musulman suka kafa ba, kuma dokan da wannan shugabanci za a yaki da shi ba dokan musulunci ba ne.
Na ji.
In musulmi in ya je ya aiki da wannan dokan nan, bai da laifi kenan, ko dai ya kamata ya yi ƙoƙari ya yi yadda za a yi ya samu mafita? Ya magana yake?
Idan dokan da waɗanda ba musulmi ba suka kafa, idan bata saba ma dokan musulunci ba, sai a bi. Sai a bi. Dama sharaɗi shine duk wani doka da mutum zai aiki da shi, ko wani hukunci da mutum zai aiki da shi, sharaɗi shine kar ya saba ma dokan Allah, kar ya saba ma dokan musulunci. Ko da kuwa da ba musulmi ne suka yi ba, to mutum zai bi shi.
Amma in ya saba, ba za a bi ba. Saboda haka nan muna da ma'auni, muna da sikeli na aunawa. Duk wata doka zai mu ga shin ta saba wa ta Allah ko bata saba ba. Domin dokan da aka wajabta mutum ya bi ta ita ce ta Allah. Wadda kuma wadda ba ta Allah ba, to shin ta saba ko bata saba ba? In bata saba ba sai a bi, in ta saba ba za a bi ba. Wannan shine a taƙaice, Mr. Fuad.
Masha Allah, ga kira na farko nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sunana Alhaji Sani daga Kwantagora, Niger State.
Alhaji Sani daga Kwantagora, Niger State. Dakta, kaji wannan kira?
Wala ban ji muryansa ba.
Kwarai da gaske.
Mai yiwa ko bai daga muryansa ba ko kuma akwai network problem.
To dan wa mai mata sunanka, dakta ya ji.
Sunana Alhaji Sani daga Kwantagora, Niger State.
Yawwa, yanzu kan ina ji.
To dakta ya ji ka, wai ka mika tambaya.
Ina yi ma dakta barka da zuwa, barka da an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, mun sha ruwa lafiya kalau wallahi, muna godiya ma Allah.
Masha Allah, Allah ya ƙara tsare muna dakta, Allah ya ƙara kariya.
Amin, amin.
Amin ya Allah dan uwa.
Dakta, da Allah Mustapha Adu, yana so da Allah ɗaya mana hankuri akan bayanin ga da zan yi.
A kaga Na'am.
Matana ne take Eh.
Ka
Matana ne take zuwa an san magani. Maganin nono. To sai ranar ta je an san magani wurin matan, sai matan ta ce mata ai ita ba ta ba da wannan maganin sai ranar Talata. Wai irin wannan maganin in ba ranar Talata ba ba ta ba da shi. Shine sai na ce wa matana to kada ta ƙara zuwa wurinta an san maganin, ina tunanin abin nan akwai matsala. To shine nake son ƙarin bayani wurin dakta, ina iya ƙyale ta ta ci gaba da karɓowa ko in hana ta kwata-kwata?
Eh, a yadda kai bayani akwai alaman bokanci a ciki. Ware wata rana a ce in ba wannan ranan ba, to akwai bokanci, akwai kuma aiki da aljanu. Kuma bai halatta a yi aiki da aljanu a sa wata ka'ida ko wata doka wadda babu ita ba. A ce sai ranar Talata kawai, to akwai bokanci a ciki. Akwai bin umarnin aljanu a ciki. Kuma duk wanda ke bin umarnin aljanu to zai bata. Haka nan hana matarka da kai kayi daidai. Dan aka bincika da samu wannan boka ce mai ba da maganin. Boka ne, kayi daidai, kayi daidai, Allah kayi daidai.
Ya taka bi mana Wannan abin ya taka dokan musulunci.
Allah ya saka ma da alheri. Kuma maganan tauhidi dakta. Maganan tauhidi dakta. Allah ya sa, Allah ya ƙara maka ƙwarin gwiwa wurin karantar da tauhidi, don ni na ga fa'idan karantarwarka na tauhidi. Akwai wani makoci na dakta, makoci na ne bai da lahiya. Rashin lahiya ya kama shi sosai, an sa mai zani wurin guda bakwai, an lulluɓe shi yana rawan ɗari. Wallahi da muka je gaida shi yana kwance cikin zannuwan nan yana kira Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu kawai yake ta kira. Sai na ce mishi wane Ka bar kiran Annabi Muhammadu akan wanga halin, zaka kira
Allah. Ka kira Allah.
Saboda in ka mutu a cikin wanga hali ba ruwan Annabi Muhammadu da kai.
Sosai kuwa.
Ba ruwan Annabi Muhammadu da kai. To daga nan sai ya
shirka ne, shirka ne.
Bai ƙara kira Annabi Muhammadu ba kuma bai kira Allah ba. Sai na ce baban shi to zan ɗauke shi in kai shi asibiti a duba shi. Sai baban ya ce mini a'a, wannan ciwo ba na asibiti ba ne, saboda ya taɓa yin irin shi, aka kai shi asibiti ya shaƙura likita, likita ya zo mai allura ya makure shi, da ƙyar aka ɓamɓare shi, aka ɓamɓare likita a hannun shi. Na yi na je sau biyu ina roƙon baban ya bari in kai shi asibiti, baban ya hana. Ga na uku da na je baban bai nan, sai na ce a kama shi a same shi cikin mota. Aka tallaba shi da ƙyar da ƙyar, ko motsi bai iya yi, aka same shi mota na kai shi asibiti. Na je aka yi test ɗin jinin shi, ashe typhoid ne ta mai mugun kamu. Da aka fara ba shi magani, na kai shi misalin ƙarfe 4, na kai shi misalin ƙarfe 4, wala dakta ko da gari ya waye ƙarfe 9 na je in duba shi, na iske shi zaune yana cin abinci.
Ka gani ko? Ka gani ko?
Na iske shi zaune yana cin abinci. Baban nashi ya zo yana ta mini godiya. Na ce mishi to wane kaga inda ka mutu cikin wannan halin Da akwai matsala.
A da ya mutu mushriki ne, da ya mutu mushriki, a da ya mutu mushriki yana kiran wani wanda ba Allah ba.
Allah ya taimake shi, dakta. Allah ya taimake shi, yanzu ya ce mini in ya sa data kashi 85 wurin sauraron karatuttukan ka yake tafiya. Na datan shi.
Allahu akbar.
Saboda na gaya mishi ni wurin ka ne na fahimci waɗanga abubuwan. Na san su can baya amma ban su hito mini ɓaro-ɓaro ba. Na fahimce su da kyau da kyau sai wurin ka.
Allah saka maka
Sakamakon bibiyan ka da muke yi.
Kuma kaga wani abun da na daɗa tabbatarwa shine kaga ciwon typhoid, wallahi in yayi tsanani yakan sa mutum ya fita hayyacinsa, yana wasu abubuwa sa ɗauka aljani ne.
Gaskiya ne.
Wallahi ya taɓa faruwa da wani ma, aka ce a ai aljani ne, kaza kaza ne. Wallahi ciwon typhoid ne kawai ya zama ko har yake rawa a jikinsa hakan nan, jikinsa zafi, sanyi, haka dai abubuwan da yake. Amma da aka gano aka yi test, wallahi aka masa magani ya warware. Kaga wato ya kamata mutane su koyi darasi. Wani lokacin ciwon na asibiti ne sai a ce ba na asibiti ba. Daga an ga mutum yana wasu abubuwa yana karkarkar ya ɗauka aljanu ne. A akwai zafin ciwo, zazzaɓi yakan sa mutum ya yi wannan abubuwa kamar aljani ya taɓa shi ɗin. Amma mutane ba su gano ba. A ji a ta wasu abubuwa da ya saba ma shari'a, ya saba musulunci. Kuma kamar yadda ka faɗa, kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shirka ne. Don kiran min dunillahi ne, ba a ce a kira manzon Allah ba. Shi ma manzon Allah ya hana, ya hana, ya hana. Yace wa iza sa'alta fas'alillah, in zaka roƙa ka roƙi Allah. To ya zaka saba manzon Allah, ka ƙi bin umarninsa da ya ce ka roƙi Allah, ka zo ka roƙe shi? Kaga abin da yanzu ake yi kenan, sai a saba manzon Allah ga umarnin da ya a ƙibi, kuma ya hakan wai son manzon Allah ne, a ɗauki haƙƙin Allah a bashi. Wannan ba son manzon Allah ba ne, ba kuma musulunci ba ne, ba addini ba ne, shirka ne. Allah ya tsare mu malam, Allah ya saka maka da alheri malam. Mun gode.
Amin dakta, Allah ya ƙara kare mana kai.
Amin ya Allah, amin. Amin, amin, yawa. A ɗauko wani Mr. Fuad.
High fever kenan cikin turanci. Ya bar kai Ka fita cikin hankalinka, amma dai ba wai kaya hauka ba ne.
High fever, high fever.
Ka gani?
Ba hauka ba ne.
Kai.
High fever. Allah shine.
Sai wasu kuma su suna ta ci abinci da shi wasu kuma.
Da shi Allah.
Unbelievable. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah, Mr. Fuad.
Na'am dan waya, sunanka, daga na kake kira?
Sunana Abdulaziz bin Osman, ina kira daga Yawuri, jihar Kebbi, State of Nigeria.
Welcome to Kibla FM, Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi yana jinka.
Na'am. Masha Allah. Mr. Fuad, Allah ya saka da alkhairi da wannan ƙoƙari da kuke yi. Ubangiji Allah ya sanya cikin mizanin kyawun ayyukan ku.
Amin ya rab.
Amin ya Allah.
Ina ma dakta barka da shan ruwa. Ubangiji Allah ya karɓa kuma ya sanya a cikin mizanin kyawun ayyuka.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ya sa wannan wata da muke cikin muna cikin wanda aka yanta, kuma ya sa ibadan mu ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah subhanahu wa
Amin, amin ya Allah. Amin. Amin.
Dakta, ina da bayani ne mai tsawo.
A'a.
Ban sani ba kada sai na fara.
Bayani.
Ka takaita.
Tambaya.
Ka takaita.
A bayani ko da tambaya?
Tambaya ne, tambaya ne.
Aha, tambaya daban, bayani daban.
Ka takaita. Briefly.
Tambaya ne, tambaya ne, Mr. Fuad.
Yanzu ka gyara, amma ka ce kana da bayanin nan, kamar ka zo ka yi surutu ne. In ka ce tambaya ne daban ne. Yanzu ka gyara magana
ka. Ina da tambaya ne, amma dai tambayar Mr. Fuad tana da tsawo ne gaskiya.
To kwanta da hankalinka dai ka summarizing shi. Na'am.
To insha Allah. Abin da kenan dakta, akwai wani kadiya da ya dan faru na dangane da abin da ya shafi jagoranci na limanci na masallacin Juma'a. A inda muke so akwai wani limam da mutanen unguwa dai sun yi ittifaki yana kan aƙida na Shi'a. So alhamdulillah dakta, ran nan bayan ya gama kiran sallah sai ya yi addu'an da ya na bayan kiran sallah, sai ya ƙara da li'aliyan, ya ƙara da li'aliyan ƙarshen addu'an. So sai wani ɗan uwa ya ji shi dakta, abun sai ya kawo hatsaniya hakan nan. So da ƙarshe matsayinmu na matasa kuma wanda ke yan unguwa sai muka ce mu as long as tun daga zargin da ake akan shi na wannan aƙidan Shi'a, sannan kuma ga abin da kuma yanzu muka ji da kunnen mu na wannan ƙarin da ya na li'aliyan ɗin bayan ya gama kiran sallah da ya addu'a. So aka tambaye shi akan me hujjan shi na yin hakan, ya ce ya gani ya karanta a littafi. Muka nemi ya kawo hujja Akan inda ya ga abun da littafin da ya ga abun, da ƙarshe ya ce ya manta sunan littafin kuma bai ga littafin ba. Aka ajiye akan cewa bai da hujja dangane da wannan abun da ya yi, kuma shi ma ya yarda da hakan. So abin da kenan, dakta, sai aka samu wasu 'yan siyasa, 'yan boko da sunan siyasa, wanda babu addini babu Allah a gaban, suka ɗaure mishi gindi bayan an yi zama akan cewa shi karan kanshi ya yarda da hakan. Kuma an sani idan har akwai ƙaiƙayi ga mutanen da ke bin ka, to yana da kyau ka aje saboda maslaha ta al'umma, ka aje wannan limancin su sa mutumin da suka yarda da shi. So abin da kenan, dakta, sai muka je suka yi, tun da manya ne sun riga sun ittifaki kan shi mutumin, kuma suna ganin matsayin mu na yara matasa, don me za mu zo mu kawo wani hatsaniya mu ɗebe mutumin da sun yarda da shi? Sai suka kai magana har gidan mai martaba sarki inda muke, wanda da ƙarshe aka ƙara tambaya, ya tabbatar da cewa wannan abin da ya faɗi babu shi a addinance, kuma abu ne wanda shari'a bata san da shi ba. So amma kuma still haka nan, dakta, aka muna magana na siyasa, aka dai tabbatar da wannan limancin nashi, duk da mu waɗanda muke majority matsayin mu na matasa ba mu buƙatan shi. So abin da dama nake son in kai ƙarshe shine, dakta, ya halatta mu gare mu yanzu mu yi mobilizing na duk wani wanda muka sani yana sallah wannan gurin, mu janye shi daga wurin don bayyana mishi aƙidan wannan mutumin da irin abubuwan da yake ciki na halayen wannan aƙidan shi an koko dai a'a bai dace gare mu mu yi hakan ba, tunda an riga an kai ƙarshe, shugabanni sun ƙara tabbatar da shi? Saboda mu dai mun iya yin mu, Allah ya gani, kuma mun iya bi don ganin cewa an ɗebe shi a kawo wanda mutumin da aka sani.
Na ji bayaninka.
Na'am.
Na farko, ba abin mamaki ba ne idan ya kawo a kiran sallah ya kawo ta addu'a wadda ku ba ku san da ita ba, kuma ya kasa kawo dalili. Domin ka dubi kiran sallah yadda suke a shi'ance, bayan an yi menene shahada guda biyu, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah, yan shi'a suna karawa da yawan, suna karawa ashhadu anna aliyan waliyallah, ashhadu anna aliyan waliyullah, suna ƙara wannan. Wadda kuma kaga a duk littafai da suke hannun mu yanzu ba za ka samu wannan ƙarin ba a wajen kiran sallah ko iqama, ashhadu anna aliyan waliyullah, ba za ka samu wannan ba. To kaga idan har yana kawowa irin wannan a matsayinsa na ladan, kuma har aka zo aka yadda ya zama liman, kaga zai kawo saɓani yadda za a zo a ta yin rikici, rikici kuma ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kuma ma da kace ku ne majority, to kaga idan ku ne majority, kaga hadisin manzo Allah zai aiki akan wannan da yake cewa la'ana Allahu man amma qauman wa hum lahum karihun. Allah ya tsine wa mutumin da yake shugabanci wadda majority ba sa son sa, majority ba minority ba. Wato a samu a ce misali biyu, in an kasa ku biyu bisa uku ba su yarda da shi ba, ba su yarda da limancinsa ba, to shi ma bai halatta ya ce zai jagoranci limanci ba. Amma inda wasu 'yan tsiraru ne kawai ba sa son sa, to kaga wannan ba yadda za a yi. Amma inda an samu majority ba sa son sa, to ya kamata shi ma a cikin ruwan sanyi, salin alun, don son zaman lafiya tsakanin al'umma musulmi, ya kamata ya yi resign ya janye, tunda ka ce majoratin ku ne. To wannan shine abin da zan ce, tunda majority ne. Eh, na'am.
Abu na ƙarshe, dakta, shine, abu na ƙarshe shine, dakta, an yi mishi tambaya akan menene aƙidan shi, ya ce baya Shi'a, baya Izala, baya ɗariƙa, baya Ƙadiriya, shi kawai musulmi ne. So abin da ke na, dakta, akwai mutane da yawa da ke bibiyar wannan karatun naka, musamman inda nake nan. Yana da kyau da Allah cikin bayanin da na za ka yi na ƙarshe ga wannan tambayan da na yi, a yi bayani akan menene aƙida, aƙida da bayani in brief wanda za ta tabbatar da menene ake ce ma aƙida, wanda mutum da kuma bai da aƙida kamar mu, saboda mun ga musu as long as baka da aƙida, kamar jirgin ƙasa ne da ke tafiya bai da kai. So jirgin ƙasan da ke tafiya bai da kai, ina zai arriving kenan? Muka ce to baka da destination inda kake buƙatan ka isa kenan, tunda kai ka ce baka da aƙida na komai.
A cewa bai da gaskiya ba, aƙida dole mutum yana da ita, ko kyakkyawa ko mummuna, domin aƙida shine abin da mutum ya imani da shi. To kuma ba yadda za a ce mutum ya rayu ba wani abin da ya imani da shi. To kaga abin da mutum ya imani da shi, ko ya zama gaskiya ko ya zama ba gaskiya ba, wannan haka ne. Amma mutum ya ce bai da wata aƙida. Akwai wani program da muka so mu yi da wani bawan Allah a tasharsa, ba na faɗi sunansa ba.
Sai ya sanar da wannan program ɗin da ya tashi, sai ya sanar ya ce malam zai program, amma malam ya ce shi bai da wata aƙida.
Kibla FM.
Wani ya kira ne ya gaya mai, ce ga sanarwar da aka yi. Na ce masa wannan sanarwa aka yi, sai na kira mutum na ce masa, ya za ka ce ba ni da aƙida, ba ruwana da aƙida? Ce kaga wannan ai ka canja mun magana ta.
Ƙwarai kuwa.
Ni cewa nai ban yarda da ƙungiya ba, ba magana aƙida ba. Ai aƙida dole ne, ƙungiya ne nace ban yarda ba. Na ce masa amma aƙida ai ba musulmin da zai ce bai da aƙida. In ya ce bai da aƙida kenan bai da imani. Domin aƙida shine abin da zuciyarka ta ƙudurce ta yadda da shi, ko kyakkyawa ko mummuna. Sai sa aka kasa aƙida kashi biyu ne, aka ce akwai aƙida fasida, akwai aƙida sahiha. Aƙida sahiha ita ce wadda ta dace da aƙidan manzon Allah da sahabbansa, ita ce aƙida sahiha. Aƙida wadda ta kuma gairu sahiha ko fasida ko batila, ita ce duk wata aƙidan ta saba wa ta manzon Allah, ta sa wa ta sahaba, ita ce mummunar aƙida. Saboda haka ne ya ce bai da aƙida, a'a, wannan ba daidai ba ne. Da cewa ya shi baya nasabta kansa zuwa ga wata ƙungiya, eh, wannan za a yadda. Mutum zai iya zama musulmi yana bauta ma Allah ba ƙarƙashin wata ƙungiya ba. Haka manzo Allah ya bauta ma Allah ba bisa ƙarƙashin wata ƙungiya ba. Sahabbai haka suka yi, tabi'i suka yi haka, duk su ba a ƙarƙashin wata ƙungiya ba. Amma a ce ba ƙarƙashin wata aƙida ba, a wannan kuma mustahili ne, ba da is impossible ka ce kai musulmi baka da aƙida, ba dai yi ba, ba dai taɓa yiwa ba. Wannan shine taƙaice abin da
na'am. Dakta, Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya kare jagora. Abin da kenan dakta, to Allah ina roƙon dakta a taimaka min da numban dakta, akwai wasu masail da nake so mu dan in yi tambaya ga dakta, to na san wannan fagen
Idan muka tashi ka kira Mr. Fuadu zai baka, ka kira Mr. Fuadu zai baka, in haka ta daga shiri ka kira shi zai baka. Yawa.
Akwai masu kira shi ta irin wannan magana nan an gama tambaya ba requesting on the air ba ne. Shi mu doko next kira, ga wani kira nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ya suna, daga nake kira? Barka.
Yawa, sunana Aminu daga nan Kano.
Ta Malam Aminu da Kano on Cable FM, yi magana. Dakta na jinka.
Yawa, ina wa dakta barka da zuwa.
Na gode, Allah ya saka, kai ma muna maka barka.
Wato na daɗe ina nema a waya. Allah bai sa na samu yau.
Sai yau na.
Kibla FM. Kibla
Eh wallahi, Sakamakon wani abu da yake raina nake so na ɗan ƙara bayyana wa da jama'a shi.
Muna ji. To bismillah, a taƙaice, briefly, ka takaita, na'am.
Yawwa. To shi kenan. Akwai mutane kwanakin baya. Wallahi malam suna ta magangana akan yanayin wai yanayin da awaka. To abin sai yake kulle min kai. Sai nake ganin to su ba sa duba ne cewar da su kansu malaman misali da muke da su a Najeriya. Kuma sannan ba sa koma zuwa ga annabawa su ga yadda suke. Yanzu misali zan kawo wani ɗan misali malam, a mun uzuri. Yanzu misali ka ɗau akwai Malam Jafar, Allah ya ji kansa.
Amin.
Akwai abokinsa wanda ba sai na bayyana sunansa ba. Tare suke ko ba haka ba, tun kan ma su fara shi abokin nashi fara da'awa. Man Jafar misali shi yake da'awa, kuma bayan ya rasa abokin nasa ya zo misali ya yi taking over. To me yasa mutane ba sa duba wannan usulubin shi Man Jafar nasa daban na wannan abokin nasa daban? Kuma sannan wannan salon malam fa da kake.
Karka ce na katse ka, ai Mr. Fuadu, Allah ya saka masa, ai shi ma yi bayani a nan tashan. Yake cewa idan ka dubi usulubi na Malam Kabiru Gombe, ai ba daidai yake da usulubi na sauran malaman Izala ba. Ya zo ya magana ce irin su Albani, za ka samu yanayinsa ba ɗaya ba ne, ya ce har ya zo kan annabawa, kan manzanni, ya ce ya zo kan maganar sahabbai ma, ya ce yadda usulubin Umar yake ba daidai yake da na Abubakar ba. Za ka ga wani nasa da sauƙi, wani nasa akwai tsarari, har ya zo kan su Annabi Isa, Annabi Musa. Fuadu gashi nan kamar wani malami haka yi bayani. Ba dai a ce usulubi wai ya zama ɗaya, wai hanyar karantarwa ya zama ɗaya, ba dai taɓa yiwa ko da a ƙungiya ɗaya ko a gari ɗaya, kai in tsakanin uba da ɗa ne ma sai an samu bambanci, saboda yadda Allah ya yi mu ainihin different color ɗin nan, haka ya bai mana wajen different idea ko kuma fahimta, ba dai yiwu ba. Saboda haka nan wato rashin ko son zuciya ko rashin abun faɗa ne sai a dawo a ce usulubi. In ka dubi lokacin da muka yi magana ta matsalar iyaka na abudu, sai mutum ya zo ce to maganan dai da ya faɗa kan gaskiya ne, Amma mu hanyar da ya bi ya faɗa, usulubin ne bai mana ba. To dama cewa aka yi dole sai ya maka ne? Domin kai ma yadda kake mutum, shi ma yadda yake faɗan nasa, ai ba lalle ne ni ma ya mun ba. Amma abun duba shi, abin da ka faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? That is the point. In ya zama gaskiya a karɓa, in ba gaskiya ba ne a yaro mutum. To amma mutane ba su irin wannan adalcin, sai mutum ya ce wai hanyar da yake so sai ka bi ta wannan hanyar tukunna kafin gaskiyan ta zama gaskiya. Kaga wannan ai it's not right. Gaskiya ne. Allah ya saka maka.
Akwai wani abu mutane da malam da ba su gane ba. Wato muna cikin wani zamani, malam, wanda kullun sharri ne yake tunkaro sa, alkhairinsa kuma yana karanta. Wato idan muka duba wannan salon da'awar taka, wallahi malam, wannan ba ina faɗa ba ne saboda son rai ko wani abu.
Na'am.
Wallahi shi ya kamata a ce kowane malami ya ɗauka. Ni ɗalibin ilimi ne kuma ina bin duk wannan malaman da kake gani, ina zuwa ɗaukar karatu a guzu. To amma abin da yake ban tsoro a wannan rayuwar, malam, za a je a yi ta karatun, ka tunda mutum ga ya tara ɗaliban da yawa, amma wallahi malam, duk za ga majoritin masu zuwa su zauna a karatun nan, wallahi malam, wallahi in za a zo ɓangaren tauhidi za ga wayam suke. To sai kuma sai nake ganin ai Allah subhanahu wataala duk annabawan da ya turo, ba abin da ya turo su fa su jaddada irin tauhidi. Wannan ka ilimin da ake bayarwa ba fa su ne fa muhim.
Shine. Ba su ba ne.
Ba su ne fa muhim ba fa.
Dan uwa, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Ba su ba ne fa. Yau mutum misali ya koma ga Allah, malam, bai san komai ba, ya koma ga Allah bai san komai ba, amma yana da tauhidi, wallahi zai tsira a gaban Ubangiji.
Zai je aljanna, zai je aljanna, zai je aljanna.
Duk wannan misali wannan karatukan da ake. To duk annabawan fa misali da Allah yake turowa, za ga abin fa da yake musu magana, abin da suke isarwa zaɓen Ubangiji shine tauhidi.
Zai je aljanna.
Tauhidin nan, tauhidin nan. To amma da an shashantar da sai ga malami ya zo ya
Kowanne. Walaqad duba, walaqad ba'asna, dubi, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ibudullaha wajtanibu tagut.
fi kulli ummatin Tagut.
Allah ce kowace al'umma mun tada manzo, manzon da abin da yake cewa a bauta ma Allah shi kada ya nisanci gumaka.
Gaskiya ne, malam.
Kamar yadda ka faɗa, wallahi da mutum zai mutu a ce wasu abubuwa bai san su ba, amma ya san tauhidi, to insha Allahu dai tsira. To yanzu ka gane wani abun bakin ciki, wani abun damuwa, a lokacin da shirka ta cika duniya, duniyar mu ta Najeriya, ake roƙon wasu wadda ba Allah ba, ake tawassuli da waɗansu wadda sun saba ma ƙa'idan musulunci, wasu ma ana kiransu Allah kuma a tsakanin al'umma musulmi. Wai ka ga malami ya zo kullum yana magana kan mata, kan maganan matasa, kan maganan kaza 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 kaza. To wannan ba mun ce haka ba shine wai bai da kyau ba, amma me ya kamata a bashi muhimmanci? Ai at-tauhidu awwalan, al-aqidatu awwalan. A fi ba da muhimmanci ma tauhidi, sa'annan sai ya zanto sauran abubuwa kuma na aka samu lokaci sai a yi su. Amma a ce mutum ya ɓata lokaci kullum maganan matasa, maganan mata, maganan kaza, maganan shaye-shaye, maganan kaza kaza, su kenan aka fi yi. Ga abu mafi muhimmancin an ajiye shi a gefe. Kaga akwai matsala. Kamar yadda ka faɗa, dukkan annabawan Allah, in kaga an daki mutum kan tauhidi ne, in kan ga an kora a gari kan tauhidi ne, in kaga an ci mutuncin mutum akan tauhidi ne. Sai sa kowane annabi akan tauhidi ne. Kuma lokacin da shirka ta auku shine ake turo annabawa da manzanni su jaddada tauhidi. To me yasa mu yanzu tunda shirka ta yi yawa za a iya kiran waɗansu bayan Allah a daidaita su da Allah? Kai manzon Allah ɗin ma za a iya daidaita shi da Allah, wanda su kai manzon Allah ba ma za a iya daidaita su da Allah, ce su ma alloli ne. To don Allah akwai malami mai hankalin da zai bar kira akan tauhidi ya koma ya kama wani abu? Kaga ai malami mai hankali ba zai haka ba. Dole ka fara da most important, sai ka dawo kuma mai zuwa ga important. Al-ahammu fal ahammu, al-ahammu fal ahammu. Amma fa wanda yake da usulubi kenan, wurin zafi kai zafi, wurin sanyi kai sanyi. Wannan shine asalin usulubi. Idan mutum ya zanto kullum wurin zafi yake yi, ya zama wawa. In mutum ya zama kullum sanyi yake yi, ya zama wawa. Dole kai a wurinka ya zanto kana da fikira, kana da thakafa, kana da fahimtan cewa wurin zafi a yi zafi, wurin sanyi a yi sanyi. In ka dubi da'awan manzon Allah haka take, in ka dubi usulubin Qur'ani shi haka yake. Wani lokacin ya tauna, wani lokacin ya hura, wani lokacin ya yi zafi, wani lokacin ya yi sanyi. To amma su yanzu mutane wanda suke so gaba ɗaya a yi ta sanyi kawai. Kowa ya tashi yake ya ce maka kawo ka kisan Fir'auna, wa qula lahum qawlan layyina. Ai an ce a gaya masa magana mai sanyi, amma sun manta Musan ya gaya wa Fir'auna magana mai zafi.
Yace inni azunnuka ya fir'aunu masabura. Yace Fir'auna, ya ce Musa ya ce Fir'auna na tabbatar da kai halakekke ne lokacin da yake karɓan gaskiya. Yace kai halakekke ne Fir'auna. To amma wannan sai malamai su koma gefe ɗaya sai su kawo laushin, sai su kawo ainihin laushin, amma wajen zafin sai su ɓoye. Kaga wannan ai ba daidai ba ne. Saboda haka malam, Allah ya saka maka da alheri.
Ga
Wallahi wannan malam Fado, Allah ya saka masa.
Amin, amin, amin. Ai ka san akwai wani bawan Allah, doctor, cikin WhatsApp group na Kibla FM. Muna magana da shi, she na gaya mishi kaman wato Annabi Musa alayhi salam shi kuma ya zo da tauhidi ne, Fir'auna ya kishi, ya bi shi har ya gudu ya koma wani wuri daban, daga baya dawo.
Alayhi salam. Ya ƙi shi.
Wa wai wannan nan ba batun iyaka na budu wai iyaka nasta'in ban shi na ce a shi wannan guda gudan ke na yi tauhidin nan.
Tauhidin ke da.
Shi kenan mana, shi Jehova ce na ce a duk duniya ta mai maluma ai bayani.
To ba na dama tauhidi ba shine a bauta ma Allah shi kadai kuma a roƙe shi kadai ba? To ba me to?
Ka gani?
Me to?
She ce ma abin fasara, na ce miki kaman da aka ce wai a roki Allah shi kadai nan, wannan kalimar la ilaha illallah na bautan duka yana ciki, yana ciki.
Shine yana ciki.
Na ga mishi Shi ne mana ce wannan ganga ba batun wai la ilaha illallah daban da iyaka na buɗe iyaka na sayin daban, na ce a san
yana ciki. Wallahi wallahi bai fahimta ba, ka bi shi fahimta.
Ta tsira ciki, yana ciki wannan abin nan kenan. Sai sa in aka buɗe maka iyaka na buɗe wa iyaka nasta'in na, wato la ilaha illallah yana ciki, domin ba yanda za ka yi ka ce ka yarda da Allah shi kadai ne, shi kadai cancanci a bautace shi, sai ka zo kuma ka ce kaman ka karɓi biyan buƙata rabi wurin Allah, rabi wurin manzon Allah ko wurin Annabi Musa. Bai yi, ko ba haka ba? Bai yi, duka wurin Allah da Na'am.
Mr. Fadu. Ai malamai ma suka ce hatta yin hukunci da abin da Allah ya saukar shi ma yana cikin la ilaha illallah, domin inil hukumu illa lillah, amara Allah tabudu illa iya. Tare Allah ya haɗa su, kamar da ya haɗa iyaka na'budu wa iyaka nasta'in, ya haɗa bautansa shi kadai da roƙonsa shi kadai, haka ya haɗa bautansa shi kadai da karɓan hukunci a wurinsa shi kadai. Da haka kenan yin hukunci da abin da Allah ya saukar shi ma yana cikin la ilaha illallah.
Yana ciki.
To amma mutane kaga wasu ba su gane ba, wasu ba su gane ba.
Ni da shi mun buga, mun buga.
Da su Da su ɗauka cewa za ka iya hukunci da abin da ka ga dama, ba abin da Allah ya saukar ba, ko da ya saba mana Allah. Kaga ya taba tauhidin mutum, ya taba aqidan mutum, amma wasu ba su gane ba, ya taba.
Ai wasu na nan suna gan kamar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in na yana cikin wani suratul Fatiha ne, ba irin masu sausawun nan ba, sai sa su rena. Amma wannan nan Sai su rena na kamar wani abu kankanin ga.
Sai su rena. Sai su rena.
Kaga abin nan shi ke yasa wani ya ce mini waya wai Dr. Idris yana so ya gwada kaman tun da suke yara ake karantar da su suratul Fatiha, su ba su fahimta ba ne. Na ce inda an fahimce ne da kaga aikin da za a yi ya nuna, aikin nan ne zai nuna in an fahimci.
Ai saboda muhimmancin tauhidin ne ma aka kawo shi a sura ta kusa kusa wanda kullum zaka iya karantawa don ka fahimta. Aka kawo shi kullum in mutum ya yi sallah sau biyar, to kaga dai karanta Fatiha wajen sau nawa kenan, domin kowace raka ita da na farko da na ƙarshe ka karanta Fatiha, ko a fili ne ko a ɓoye ne, dole sai ka karanta Fatiha. To Allah da hikima, saboda muhimmancin tauhidin sai aka kawo shi a Fatiha, wai don ka san shi ka fahimce shi tun daga hinan kullum. Amma kuma sai aka samu akasin haka, za ga mutum ya shekara nawa yana sallah amma bai fahimci maganar tauhidi ɗin nan ba. A Fatiha gashi nan bai fahimta ba, kaga akwai matsala.
Kai, gaskiya ne maganar ka, domin in ka duba dakta, komin zukancin mutum cikin karatu suratul Fatiha, in kai daɗin kai fahimtar shi na da sauƙi, kuma an an Summarize komai aka sa ciki.
Yana da sauƙi.
Shi yasa maluma kuka ga muna kaman suratul Fatiha na ummul Qur'an kenan, ko ba haka ba?
Ummul Qur'an, ummul kitabi ma, ummul kitabi, ummul Qur'an.
Kun ji ko? Komai na ciki.
Ummul kitab, ummul Qur'an, komai na ciki.
Akbar, Allah akbar. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Duk kashe-kashen tauhidi ɗin nan kana ji ko?
Muna ji.
Wala duk kashe-kashen tauhidi suna nan a ciki.
Ka gani ko?
Tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya, tauhidin asma, duk yana cikin Fatiha. Duk inda ka zaga ka zaga ka dawo, tauhidi na an kunsa suna cikin Fatiha duka.
Ga kira nan, salamu alaikum.
Wasu ba su fahimta ba. Bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Adamu, muryanka na nisa fa.
Ni ina jin sa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, Mustapha.
To, ya sunanka?
Suna Suna wa yake magana?
Na'am.
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Daga Abuja, welcome to Kibla FM, Dr.
To, Malam Ismail.
na jinka.
Da farko ina yi ma dakta fatan alkhairi, ina masa addu'a Allah ya tsare shi, Allah ya tsare masa imaninsa.
Amin ya Rab.
Amin ya Allah. Amin.
Hakikanin gaskiya, jiya dakta mun sha karatu, mun fahimci yanda shugabanci yake a musulunci. To ni tambaya ta a nan guraren, yanzu waɗannan shugabanni da muke da su na dimokuraɗiyya waɗanda suke fitowa ko ta halin ƙaƙanikaye sai sun kai ga cimma nasara ta hanyar da kuɗinsu da ƙarfinsu da tsafe-tsafensu da komai sai sun cimma nasara. Shin kuma yanzu gashi wasu malamai sukan fito idan an yi inkari akan wani abu da suka yi, waɗanda su waɗannan shugabannin da suka nemi shugabanci da kansu, idan an yi masu inkari sai su ɗauko wannan hukuncin da ke cikin shugabanni na musulunci su zo su ɗora ma waɗannan mutanen a hukuncin ya dawo wannan. Shin menene matsayin hakan?
Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am, dan wa. Za mu so ka hold on for just a minute. Ya so doctor ya rejoin mu. She ka maimaita wannan tambayan kanga. Ka gane ku?
Na'am.
Eh, ce sa nan zuwa wani minti ɗaya haka za mu baka dama ka maimaita wannan tambayan. Kuna sauraron mu on Kibla FM, suna na Fuad Umar. Kuma kamar da kuka sani, ina da ƙarfi. Eh, wannan na faɗi shi wasu shi su firgita. Ina da ƙarfi, amma dai ina da gentle. Bi ma'ana muna adalci da ƙarfin mun nan. Kaga wannan ma Ubangiji yana so wannan abin nan. Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, aka Dr. Tauhidi, yana bayanat on Kibla FM. Yana bayanat sosai kuma yana faffasa karatun nan yadda yake very simple mutum ka gane. Suratul Fatiha ga wasu na kallon shi kaman wai wani ba suna yin kamar kai wani sura da ake gwada maka farko farkon karatu, ba wani abu ne. Shi yasa aka ce wani abu babba kaman iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ya fito ciki, shi kaga wasu suna renawa. Amma shi Suratul Fatihan nan uwar Alkur'ani kenan, umman Alkur'ani littafin kenan, ba ƙaramin abu ba ne. Inda kamar yanzu an doki Suratul Fatihan nan, she aka je ya bulla cikin wani Suratul Yasin ko Bakara, da da yawan mutane ba su ganewa, domin da yawan suka doki Kur'ani in za su karanta ba su kai wurin nan sai su haje, ba su kai wurin da sai su haje. Amma wanganga ko ba ka kai wurin nan ba dai, katun ka gama wannan aikin nan na Suratul Fatihan, wannan wato tauhidi ne ka gane, ka gane. Don ka ga wasu har wa yau fa muna ƙoƙarin mu sake shigowa da doctor ne, ba mu manta ba, muna ƙoƙarin mu. Kaga wani na nan. To alhamdulillah, da alama mun samu doctor, eh, da alama, amma ba mu confirm ba tukuna. To alhamdulillah, ga doctor ya rejoin mu.
Yanke ne.
Na'am.
Wato ina jin kaman ko data na ne running down ne, sai na saka ainihin hotspot ne.
Na'am.
Sai na ga ya ka kama ni, amma da na yi yaƙi shine.
To alhamdulillah, dan wa, ga doctor.
Yawa, ina wannan Ismaila Nasir daga Abuja ɗin nan ya fara wani tambaya very important. To ci gaba, ci gaba, dan ban ji ba, maimaita tambaya.
Na'am.
Malam Ismail, bismillah, ci gaba.
Na'am.
Ina jin ka.
Nace kamar yanzu yanda jiya mun ji bayani yanda shugaba ya kamata ya kasance a musulunci. To yanzu kuma gashi mun tsinci kanmu a wani hali na dimokuraɗiyya wanda su waɗannan shugabannin suke zuwa su ce mu zaɓe su, sun cancanta, tare da wasu alƙawura da suke mana. Wani lokacin ma sukan ɗauki dukiyarsu su bayar don su ga cewa sun kai ga nasara. Kuma a lokaci ɗaya kuma idan suka zo suka saba wannan alkawarin da suka yi, sai aka zo ana masu inkari ko ana masu nasiha akan wannan laifi da suka yi ko ƙin cika alkawarin nan da suka yi, duk muhimmancin alkawari da suka yi. Sai kuma mu ga wasu daga cikin malamai sun fito suna kuma ɗauko hukuncin da ke cikin shugabanci na musulunci, su ɗauko shi su zo su ɗabbaƙa shi akan dimokuraɗiyya, kuma su yi ma waɗannan mutanen da ke ma waɗannan shugabannin nasiha hukuncin da ke a cikin musulunci, alhali sun san cewa waɗannan shugabannin ba tsarin musulunci ba ne ya kawo su, tsarin dimokuraɗiyya ne ya kawo su.
Wato, Malam Ismail.
Na'am.
Kana ji ba, ka taɓo matsala mai muhimmanci wadda take buƙatar dogon bayani, hedin zan takaita. In ka yarda ka bani tayamun takaita akan abin da na fahimta akan tambayanka. In ci gaba?
Bismillah, doctor.
Na'am.
Hello? In ci gaba?
Na'am.
Kibla FM.
Na'am, dakta.
Kana ji? Akwai wani bawan Allah da ya yi wani rubutu, wadda kuma wannan rubutun a fahimtoci ne na malaman musulunci ya ɗauko ya rubutu a kayi. Ya ce ya kasa duniyar musulunci kashi biyu akan abin da ya shafi shugabanci, ya kasa ta kashi biyu. Ya ce tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa sahabbai, zuwa khalifofi da waɗanda suka biyo bayansu, za ka samu ana zaɓen shugaba ta hanyar da musulunci ya ce. Ka ji ɗaya, ka riƙe min wannan. Na biyu, suna kamanta hukunci da littafin Allah, shine shari'a, sai ɗan abin da ba da a rasa ba na kurakurai. Ka ji abubuwa nawa? Biyu. Tsarin tattalin arziki suna bisa tsari na musulunci. A hulɗa na jakadanci na ƙasashen waje suna bin tsarin musulunci. Harkokin kuɗi suna bin tsari na musulunci wadda ba su yarda da riba. Komi da komi suna yi, sai dai kurakurai da ba za a rasa ba. To duniyar musulunci ta farko kenan. Ya ce da tafiya ta yi tafiya har zuwa zamanin kenan da muke ciki yanzu, sai abu ya canja. Sai aka samu wasu shugabanni na farko aka zaɓe su ba tsarin musulunci ba. Suka zo suka shari'a ma suka mai da ita gefe, sam ba ruwansu ma da maganar shari'a. Suka ɗauko constitution, tsarin da su suka tsara ma kansu, suka zo suka saka shi. Suka zo dukkan abubuwan da musulunci ya haramta sai suka zo suka dawo da shi, tunda ba shari'ar musulunci suke ba, sai suka mai da shi shine hanyar tattalin arzikin ƙasansu. Suka buɗe bankuna na riba, suka dinga halatta kamfanonin giya saboda suna karɓan haraji. Suka halatta kamfanoni na caca saboda me? Suna karɓan haraji. Suka halatta karuwanci a ƙasashensu saboda me? Kuɗi da suke samu. Suka halatta luwaɗi a ƙasashensu. Kai duk wani abin da shari'ar musulunci ta zo ta hana su, sai da suka halatta shi. Tsarin hulɗan jakadarcinsu da ƙasashen waje ba musulunci a ciki. Tsarin tafi da gwamnati ba musulunci a ciki. Duk suka zo suka canja shi ga baki ɗaya. Kai hatta yadda ake zaɓen ma ba tsari ne na musulunci ba, na demokuraɗiyya ne. Ya ce to wane mai hankali ne da ya zo ya ɗauki waɗannan shugabanni da aka zaɓe su ta irin wannan tsari da suka yi jifa da shari'ar musulunci kwata-kwata, wane mai hankali ne da ya zo ya ɗauki hukuncinsu ya ba su hukuncin shugabanni na farko na wancan? Wane mai hankali zai haka? To yanzu kaga abin da yake faruwa kenan. Sai aka ɗauki hukuncin waɗancan shugabannin da sun yarda shari'ar musulunci ita ce tsarinsu. Komai na gwamnati ba su yarda da riba ba, ba su yarda da karuwanci ba, ba su yarda da halatta zina ba, ba su yarda da auren jinsi ba. Illa iyaka sai kurakurai irin na ɗan adam da suke yi ake samu. Su kuma su yi watsi da shari'ar musulunci ba, sun yarda dai duk da kurakuran da suke, sun yarda shari'ar musulunci dai ita ce shari'a, tsarin musulunci na shine tsari. Ba su yi jifa ma da jihadi ba, suna ma jihadi a haka yadda ake yi, suna jihadi din. Amma waɗannan wurin su ma jihadi ma ta'addanci ne, haramun ne. Ba zai yi a ce a buɗe wani bankin da ba aiki da riba ba, kuma riba manzo Allah ce ƙaramin laifin riba kamar mutum ya zinda uwarsa a ɗakin Ka'aba kowa yana kallo. Kuma riba ita ce laifin da Allah ya ce yana da yaƙi da masu ci.
Amma yau duk gwamnatocin duniya da ake tare da su, 'yan kaɗan sun halatta cin riba. Kai, tsarin kasuwancin su ma sun mai da shi iri ɗaya da na arna. Ya ce kai, suna ma exchange ɗin al'adu ma na ƙasan kafirai a kawo su ƙasan musulmai. Yanzu al'adun Faransa yana nan a ƙasashen take abin. Ya ce wannan duk ya faru ne bayan istimariya, bayan 'yan turawan mulkin mallaka sun shiga ƙasashen musulmi suka canja komai. Ya ce wani mai hankali ne zai zo ɗauki hukuncin waɗancan shugabanni ya zo ya bai ma waɗannan na zamani wanda su komai sun canja? To kaga sai aka samu waɗansu waɗanda suke iddi'a'in su ahalin sunna ne, wai ma salafi ne, sai suna ɗaukar hukuncin waɗancan suna ba ma waɗannan, har ma wai waɗannan 'yan siyasa in ka saba musu su ce maka wai kai ɗan tawaye ne. Da Allah, waɗannan in ba azzalumai ba kuma jahilai da suka jahilci zamaninsu, akwai da dai wannan hukuncin. To yanzu abin da yake faruwa kenan. Sai sa na ce maka ka taɓa wani abu mafi mai muhimmanci wanda ya buƙata ma mu zo mu yi darasi a kai, mu baje koli ɗaya bayan ɗaya, a fahimci haukan waɗancan mutane, a fahimci rashin wayewansu. Gardawa ne kawai waɗanda ba san ma zamanin da suke rayuwa da shi ba. Gardawa ne, amma kuma da sunan musulunci suka zama 'yan barandan Yahudawa, suka zama 'yan barandan Turawa, wanda an canja komai, ba abu da ake tafi da shi a tsari na Allah. Wai kuma su ne suke ba su irin hukuncin waɗancan shugabanni, har suna cewa wai in ka zo kai inkari ma, wai ma kai tawaye ne ma, wai sunan ka ɗan tawaye. Wadda tsarin nasu na kafurcin na demokuraɗiyya, mafi roman demokuraɗiyya shine menene? A samu opposition, inkari, fito na fito. Amma sai suka zo yanzu suke cewa wai shi malamin musulunci in ya ce ga wani abu abun kyama a wata gwamnati, to sai ce a wannan yana fito na fito da gwamna ne, sai su ma haɗa shi da wannan gwamna ɗin. Yanzu fa abin da yake rayuwa kenan, Malam Ismaila, ko ba haka ba ne? Na yi ƙarya, Malam Ismaila? Kana ji na?
Na'am.
Ko ya sauka ne?
Ina jin.
Dole abin da na faɗa nan ƙarya ne ko gaskiya ne?
Wannan gaskiya ne.
Na ce ba.
Abin da ke faruwa kenan. Na'am.
Yanzu na ce ba bankuna da riba, a yi mu'amala su, halatta riba ne ko ba halatta ta ba ne?
Halatta ta ne.
Shin halatta haram me hukuncinsa a shari'a musulunci? Kawai halatta haram me hukuncinsa? Kai, ka gaya min duk gwamnonin Najeriya da suke karɓan bashi ko suke ba da bashi ba da riba ba, ka gaya min me yasa haka? Ka gaya min jihar da ta ce ta haramta caca a Najeriya, gaya min ita. Gaya min jihar da ta ce ta haramta gidajen karuwai, gaya mini. Gaya min jihar da ta ce ta haramta kamfanonin giya, kar su zo jihar ta, kar a ɗauko giya kawo, gaya min. Gaya mun shugaba ɗaya da ake zaɓensa ta hanyar zaɓi irin na musulunci, wadda suke zaɓensa ulul halli ne wal aqdi, kamar jiya da muka faɗa, su ne al'ulama wal umara. Gaya mun wani ɗaya da ake zaɓensa ta hanyar malamai ne suke zaɓensa, gaya mini ɗaya. Gaya mun wanda ya ce shari'ar musulunci yanzu ita ce za a yi a jiharsa, gaya mun mutum ɗaya. Zamfara ma da aka taso ta kayi an sake maganar ta. Akwai da ya zo ya kamfe ma da sunan ɗan siyasa, ya ce in ya ci an zaɓe shi dai shari'ar musulunci, akwai ɗaya a wannan zaɓe da aka yi tun 2002, 2003, 2004, ko da ya sake kamfe? Malam Ismail, wallahi malamai suna da matsala. Malamai suna da matsala. Wallahi suna da matsala. Saboda hakan nan wannan abin da ka tayar abu ne mai muhimmanci, ya kamata a fahimce shi. Wannan tsarin ba irin daidai da wancan tsari da ya wuce ba ne, ba irinsa ba ne. Nesa ba kusa ba, ba daidai suke ba ne. Hanyar ma ba ɗaya ba ce. Su wancan sun yadda akalla dai Qur'ani shine constitution ɗinsu, shari'ar musulunci ita ce tsarin su. Su sun yadda gabanin zuwan 'yan mulkin mallaka, imperialist ko mu ce colonialist, kafin su mamaye ƙasashen musulmi, su duk an yadda wannan. Hatta daular Uthmaniyya, Ottoman Empire, hatta ita kanta ma ta sanya Qur'ani shine abun aba menene constitution ɗinta, tare da kurakuran da yake cike da yawa, amma Ottoman Empire ita ma abin da ta saka kenan. Ta yadda dai akalla dai Qur'ani din shine hukuncinta. Ta yadda kuma ulul hal wal aqd suna zaɓi shugaba, sun yadda da wannan. Ba kuma halatta giya ba, ba halatta caca ba, ba halatta mushe ba, ba halatta alade ba. Amma kuma yanzu da rashin adalci sai ka samu wani jahilin malami gardi Wanda bai san zamanin da yake rayuwa ba, sai je ɗauko wancan hukuncin yana bai ma waɗannan, har yana kare su, har yana kare su. Wai in kai magana ma cewa ai tawaye ne. Wanda ko a zamanin musuluncin ba a kira mutum ɗan tawaye sai in ya ɗauki makami yana yaƙan shugaban da aka zaɓa, ya ɗauki makami da jama'arsa suna yaƙan shi ne ake ce masa ɗan tawaye. Amma dan shugaba kai masa inkari, sahabbai sun yi inkari, sai ka ce masa ‘yan tawaye. Tabi'i sun yi inkari. Inkari shine mutum ya kuskure ka nuna masa kuskurensa, ka nuna baka yadda ba. Wannan shine tawaye? Shine tawaye? Kaga wannan ana ɓata tunanin mutane, ana canja shari'a ko da son zuciya, ko da jahilci, ko da rashin fahimta. Allah raba mu da irin wannan fahimta. Allah raba mu da ita. Malam Ismaila, ƙarisa maganar ka, mu ci gaba. Ƙarisa. Ƙarisa, muna jin ka.
Abu na ƙarshe, Dakta. Su yanzu waɗannan shugabannin da su da shugabanninmu na gargajiya kamar sarkin musulmai, to waye ma ya fi cancanta a ɗauka a matsayin shugaba? Waɗannan shugabannin da suka zo ta hanyar demokuraɗiyya ko waɗannan shugabannin da su aƙalla suna ɗan danganta kansu da musulunci?
Hatta su kansu sarakunan gargajiyan, idan ka dubi yadda ake zaɓen su, ai ba ta hanyar shari'ar musulunci ba ne. A shari'ar musulunci ba, a tsarin musulunci ba, babu gado. Babu magana in ba uba ya mutu ɗansa ya hau, babu wannan fa. Manzo Allah ai ba gaje shi ba. Ba wani jininsa da ya mutu mubasharatan yayi. Abubakar ɗansa bai gaje shi ba, ƴan uwansa ba gaje shi ba. Umar haka, Uthman haka, duk haka ne. To yanzu a gargajiyance, a tsari na monarchy, in sarki ya mutu, idan ɗansa ya fi, huwa ajhalu min Abi Jahil, in ɗansa ya fi Abi Jahil jahilci, in ɗansa ya zama afsaqul fasiki ne, ya fi kowa zama fasikanci, shi zai gaje shi. Wannan tsarin musulunci ne? Amma fa gargajiyan kenan, balle kuma ka zo demokuraɗiyya, wannan ai tsari ne ma na Amerika, tsari ne na wanda ba musulmi ba aka kawo ake bi. Ko ba tsari ba ne? Amma sai ka ga wai malami dan rashin kunya, dan wannan rashin kunya ne, ka zo ka ɗauki wannan irin gwamnatin ka bata hukuncin gwamnatin tsarin musulunci, har kuma kana kare ta. Kai, malam, abun ka bari kawai, Malam Ismaila. Malam Ismaila dai kawai ce Allah ya sauwaka. Abun kai dai kawai inda a ci wai dan ganji ne, wai kar a tona ciki. Kawai a bar kaza dai a gashin ta kawai. Allah ya ganar da mu.
Dakta, a bar kazan a cikin gashinta.
A barta a gashinta kawai. Gaskiya ne, a barta.
Mun bar kazan, amma ranan hidan kazan ya kai. Ranan ya kai. Sha za hidan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum salam.
Ina wuni, Mr. Fuad?
Lafiya kalau dan uwa, ya sunanka?
Lafiya, sunana Abubakar daga Maiduguri.
To, Malam Abubakar, dakta na jinka.
Malam Abubakar, muna jinka.
Malam, ina wuni, an sha ruwa lafiya?
A lafiya kalau, Malam Abubakar, mun sha ruwa lafiya, alhamdulillah, da fatan kuma kun sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To muna jinka. To muna jinka, muna jinka.
Tambaya na, ina ga ba wannan topic ɗin ba, ina son yi tambaya kan mace, kamar mace ta yi aikin ɗan sanda a musulunci, ya hukuncin shi yake?
To.
Hukuncin mace ta zama ɗan sanda a musulunci.
Na gane dai, na gane. In ka ce mace ta yi aikin ɗan sanda kan, to ai da ma ka faɗaɗa ma. Ka ce mace ta yi aikin immigration, ta yi custom, ta dai aiki dai wanda ya shafi dai na sa uniform ko na tsaro, ko wanda ya shafi hulɗan ƙasa dai. Da ka buɗa shi haka mana. To, abinda malamanmu na wannan zamani suka zo masu ilimi suka riski wannan abu, wadda a da can babu shi, ba san da shi ba. Ba irin maganan wani custom na mazan ma babu shi a tsarin musulunci na da can. Maganan custom, maganan immigration, maganan 'yan sanda, sojoji, yawanci da duk babu. A zamanin Umar ne ma fa aka samu sojoji na gwamnati, aka tsara su. Amma da zamanin manzo Allah, zamanin Abubakar, kawai da kira mutum ne voluntary ya fito. In yaƙi za ta fi, kawai aka yi announcement, sai kowa ya fito. Wanda ya ga dama ya fito, wanda bai ga dama ba zai fito ba. A wancan haka yake. To zamanin Umar ne da abubuwa suka aka banna, aka fara buga kuɗi, aka fara izo da irin tsarin sojoji, aka ɗauki waɗanda har ana biyan su albashi, haka ya dinga tafo abun, ana ta samu, ana ta samu, har daga baya dai aka yi jiragen ruwa, Na musulunci ana tafiya yaƙi da su, wanda da can duk babu. Aka zo daga baya dai abubuwan suka dinga fito har ya kawo lokacin da muke ciki yanzu ɗin nan, aka samu custom, aka samu immigration, aka samu sauran irin waɗannan jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, duka ya zo ya aka same su. To wannan abin da ake cewa ba, idan mace za a ɗauke ta ta yi aiki tsakanin mata 'yan uwanta, wannan ya halatta. Misali custom, idan mace ta zo da wani abu, a ce mace 'yar uwarta ita za ta caje ta, shin tana ɗauke da ƙwaya ko heroin ko cocaine ko me, mace 'yar uwarta ta caje ta. Haka nan immigration, idan abu ya faru da mace, mace na 'yar uwarta za ta duba ta, wannan babu laifi. Idan 'yan sanda ne, mace ta yi laifi, a samu 'yan sanda mace, ita ne za ta yi hulɗa da ita. Idan woda ne, idan mace an ɗaure ta aka kai ta gidan maza, to mace 'yar uwarta ne za ta yi hulɗa da ita. Wannan duk aka bi a wannan tsari, to ya halatta, kamar da malamai suka ba da mai fatawa, domin ba daidai ne namiji ya zo yana searching ɗin mace ba, yana taɓa jikinta, amma kaga mace 'yar uwarta za ta yi. Ba daidai ne a ɗaura mace a ce kuma namiji ne dai je yana kula da ita. In a woda ne hakan nan, bai dace a ce namiji ba ne, mace. To sai dai abin da ake cewa, dole matan a yi musu tsari irin na musulunci, su sa kaya na musulunci. Yanzu kamar Saudi Arabia, akwai sojoji, akwai abin, akwai mata 'yan sanda, akwai mata immigration, akwai mata custom. To amma sukan sa kaya wanda yake tsari na musulunci. Ba za ga mace ta sa wando ga duwawunta a fili, ga kirjinta a fili ba. Kaga ba su haka. So a taƙaice dai abin da zan ce maka lama Malam Abubakar, idan suka saka kaya na musulunci wanda bai saba ma shari'a ba, kuma suka yi hulɗa da 'yan uwansu a ɓangaren mata, wannan babu laifi. Kamar aikin asibiti ne. Aikin asibiti irin wannan na zamani da ake a zamanin manzo Allah babu shi. To amma tun da gashi yanzu, ai ba za a ce mata ba za su yi aikin asibiti ba. To amma abin da ake so, sai abin a yi shi tsari yadda ya dace da tsarin musulunci. Mace ta duba yar uwarta mace, namiji ya duba dan uwansa namiji, shikenan. In haka haka ba laifi. Saboda haka nan wannan ya dangana da irin tsari din ne, amma wannan ya halatta inda an yi tsari din yadda komai mace ta yi hulɗa da yar uwarta mace, maza su yi hulɗa da mata. Kaman koda wajen karantarwa ne, ai ba daidai ne mace ta zo tana ta sa tana rubutu jikin allo, ta juya bayan ta ga maza tana karantar da su ba baligai. Musulunci bai yarda da wannan ba. Amma za ta karantar da yan uwanta mata, ai la mani'a, is lawful, ya halatta. Wannan shi ne dai a taƙaice dai, Mr. Fuadu.
Awesome. Yanzu muna da lokaci mu doki kira kaman biyu mu kara.
To, it's okay.
Sannan mu sallama.
To, it's okay.
Salamu alaikum.
To, bismillah.
Ya suna, daga nake kira?
Alaika salam wa rahmatullahi, Brother Fuad. Sunana Imam Abba daga nan Qatar.
Malam Abba.
Imamu Abba kenan.
Welcome.
Imamu Abba. Katarawa kenan.
Akramakallah.
Larabawan shayi.
Allah Allah taimaki.
Larabawan shayi. Allah ya Allah ya gaba.
Allah taimaki.
Imamu Abba, muna jin ka.
Wannan fili na ma'ana tambayoyi da ake gaskiya yi ma'ana sosai. Allah saka da alheri.
Allah sarki. Amin, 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 amin.
Kuma Kuma al'ummar duniya suna karuwa, suna karuwa sosai.
Amin. Ana karuwa ai, ana karuwa. Yes, insha Allah.
To akramakallah, tambaya ce da ni guda biyu. Kana jina, akramakallah?
To bismillah, Allah ya sa na sani.
Wato na'am, wato a tsari na shari'a musulunci, akramakallah, idan aka je kotun musulunci, idan za a yanke wa mutum hukunci, da Qur'ani da hadisi ya kamata a yanke masa, ko kuma a'a, ya halatta a yanke wa mutum hukunci da irin su littafin Imam Malik, Muwadda, da su Tufa da sauransu, akramakallah?
A Imamu Abba, duk wani hukunci da za a yanke wa mutum, in akwai wannan hukuncin a Qur'ani da hadisi, to wajibi ne da shi za a yanke. In babu aya ƙarara, babu hadisi ƙarara, to sai abin da ake ce masa ijtihadi. Ijtihadi shine mutum alƙali ya iya ƙoƙarinsa, ya iya ƙoƙarinsa ya samo hukuncin da yake ganin zai dace da wannan laifi ɗin ko wannan ƙadiyya ɗin. Sai sa malamai an yadda a shari'ar musulunci su yi ijtihadi. Yanzu misali, ɗauki matsala da abin da ya shafi irin su cocaine, heroin, su wiwi da sauransu. Abubuwa ne wanda a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a san su ba. Abin da aka sani shine giya. Giya aka sani. To yau ga waɗannan abubuwa sun taso kuma suna intoxicating ɗin mutane, suna sa maye. To kaga dole alkali In aka ce samo sunan heroin a Qur'ani, ba zai iya samowa ba, a hadisi ba zai iya samowa ba, wiwi ma haka ba zai iya samowa ba. To kaga akwai buƙatan ya ijtihadi. Ijtihadin da dai shine sai ya kiyasi, sai ya ga shin giya ɗin nan take zamanin manzo Allah da aka santa, me illanta, me yasa aka haramta ta? Shine intoxication, sa maye. To tunda tana sa maye, to ga wasu abubuwa da Qur'ani bai ambace su ba, hadisi bai ambace su ma suna sa maye. To kaga sai ɗauki wannan hukunci nasu, sai ya ba su da kenan hukuncin giya, wanda gashi babu sunan su karara a Qur'ani, babu a hadisi, amma kuma illan ta haɗa su. Illan da ta sa aka haramta shan giya a zamanin manzo Allah shine sa maye. To yanzu wannan su ma akwai wannan, akwai sa mayen, tare da cewa su din ba giya din ba ne, amma wannan illan tana nan. To alkali sai ya ijtihadi, sai ya ba su irin wannan hukunci. To kaga gashi dai ba ƙarara na Qur'ani ba ne, amma in ka bi ijtihadin da yayi da iya ƙoƙarin sa, yayi kiyasi, ya ba su wannan hukunci, sai kaga ya dace da Qur'ani da hadisi din. Amma inda da ce samo wata aya ta yi magana heroin ko cocaine ko wiwi ko irin wannan kwayayyaki a Qur'ani, ba zai taɓa samu ba, ko da a yanka shi ba zai iya samu ba.
Babu, a babu, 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 babu.
Yawwa, babu. To wannan an yadda alkali zai iya ijtihadi. Sai irin sa ne ma malala ke cewa idza shahada al-hakimu fa asaba falahu ajrani wa in aqta falahu ajrun wahid. Idan alkali yayi ijtihadi akan abin da babu nasi karara ko a Qur'ani ko a hadisi, amma ya ijtihadi, yayi kiyasi, sai ya dace haka abin shari'a take son sa, coincident, to yana da lada biyu. Amma in ya ijtihadi sai ya kuskure, ba haka shari'a take so ba, kiyasin da ya ba daidai ba ne, ijtihadin da ya ba daidai ba ne, to wai ƙoƙarin nan da ya yi ma amma bai dace ba, za a ba shi lada ɗaya ne, saboda ya yi ƙoƙari, ya yi iya ƙoƙarinsa, amma bai dace ba. To kaga irin wannan, malamai sun yadda ijma'i cewa malami dai, alkali zai iya ijtihadi, yayi kiyasi, ya ba da hukunci abu ko da babu shi karara, babu shi a hadisi. Amma in akwai aya, misali asariqu wasariqatu, menene asariqu wasariqatu, da barawo namiji da barawo na mace, aka ce faqta'u aydihuma, ko yanke hannunsu. To nan bai halatta alkali ya je ɗauko wani hukunci, ko ya ce a zai ɗauri, ko zai yi bulala, ko zai yi tara na kuɗi. Wannan babu. Dole in dai shari'a musulunci ake, dole wannan Qur'ani shi za a ɗauka. Da Allah ya ce azzaniyatu wazani, azzaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Allah ya ce an kama mazinaci namiji da mazinaciya mace, a musu bulala ɗari ɗari. To babu hali alkali ya bar wannan aya ya je ya ce a'a zai ɗaure su, ko zai musu tara. Kaga babu, tun daga nasi karara.
Babu, babu.
So in akwai nassi Qur'ani da hadisi, dole ne kawai a yi hukunci da shi. In babu ne, to sai a je wajen ijtihadi. Nan wajen ijtihadi kuma, idan mutum ya dubi wata masaba ya ga cewa ta dace da abin da hukuncin da yake nema, zai yi amfani da shi. Masaba nan ba guda ɗaya ba, a ta Malikiya ne, ta Shafi'iyya ne, ta mame ko ta mawaye dai, iya ya ɗauko shi dai gwargwadon ganin ya dace bisa dalili, sai amfani da shi. Bai kada ya zama muƙalladi. Yanzu kawai shi illa iyaka masaban Malikiya ne kawai shine ita, in ba nan ba ba zai ɗauko ba. Wannan ba daidai ba ne. In aka mai da masaban Malikiya kawai ita kenan, ta zama kamar wahayi kenan, ta zama kishiyar manzo Allah kenan. Da haka nan idan da ya ɗauko ko a na Ja'fari, akwai na waye da ya ɗaukowa kawai, illa iyaka kawai mutum ya tabbatar ko ina ya je ɗauko, ya ɗauko shi ne bisa dalili, bisa hujja, ba wai kawai dan masabar da yake bi ko ɗariƙar da yake bi ko wani ra'ayin da yake bi ba. Babu wani, ya ɗauko shi ne based on merit, based on reason, based on abin da menene evidence da ya samu da aka yi amfani. To mutum haka, insha Allah dai samu ya dace. Wannan shine a taƙaice. In tambaya ta biyu, time, tambaya ta biyu.
To akarmakallahu, tambaya ta biyu ce tana da ɗan nauyi, amma zan daure ne ta, akarmakallahu.
To in ba abin nan ba, sai abin nan ba, mu jinkirta, je ka, je ka.
A to shike da akarmakallahu. Wato abin da ke akwai, kana ji na?
Eh.
Hello?
Ina ji, ina ji, ina ji.
Lokacin da jirgi wasu sojoji suka rabu wasu mutane a Kaduna.
Na tuna, na sani, na sani, 'yan maulidi, na tuna.
Maganganu da kai, akwai maganganu.
Sosai, sosai, na sani, na sani, har ya ɗan tada ƙura, na sani, na sani ai.
Yawwa, to ai ni har yanzu abin da ke ban confuse, akarmakallahu, kuma ni ba san ta
Ci kama na, go ahead. To ci gaba, me tambayar ka?
A lokacin kake cewa kamar yadda mutane suke ta faman raɗe raɗin cewa dakta ya ce.
Da mutum ya mutu a wajen maulidi gwanda ya mutu a wajen, ba dai ma ba na son karasa, akramakallahu. Kana ji na ko?
Ya mutu a wajen ina? A faɗi mana, inda na faɗa, inda na san na faɗa.
To wai gwanda mutum ya mutu a wajen luwaɗi, a'udhu billah, kana ji na ko?
Kai, kai, a wannan ba ni, ba ni na faɗa ba, wannan ba ni na faɗa ba, ba ni na faɗa ba, ba wanda zai iya kawo wani. A kai, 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 ba ni na faɗa ba.
To akramakallahu, to a gafarce ni.
Malamin da ya faɗa, malamin da ya faɗi wannan, kana ji ko? A malamin da ya faɗi wannan ai sananne ne, an sani, ba na so ambaci sunansa ne, amma ni ba ni na faɗa ba. Ni kawai abin da na ce, ka gane, ni abin da na ce da aka ce sun yi shahada, na ce musu a'a. Shahada, in ka ce mutum ya yi shahada ba take ba ka ce aljanna zai tafi, ka ba shi certificate ne zuwa aljanna. Ba mai ba da certificate ɗin zuwa wajen aljanna kuma sai Allah ko kuma manzo Allah da ake masa wahayi. Na ce hatta Malam Jafar da ya rasu, kaga Malam Jafar a masallaci ya rasu ranar Juma'a, yana karatun Qur'ani, yana sujjada, aka harbe shi, baka saka ce shahada yayi ba. Sai dai ka ce muna roƙon Allah, Allah ya sa yayi shahada, Allah ya karɓa. Amma in ka ce yanke, ka fa shiga haƙƙin Allah. Ba a maka wahayi, kuma Qur'ani baya sauka, kuma baka san gaibu ba, ya da kai ka ce yayi shahada? Sai na ce to ai ga hadisi na Buhari ya ruwaito, jarumi ne mai yaƙi, ya je kuma yaƙin tare da manzon Allah, amma manzon Allah ce dan wuta ne. Ga sai hadisi yana cikin Buhari, yana cikin Muslim, manzon Allah ce dan wuta ne. Har abin ya bawa waɗansu sahabbai mamaki, ya za a irin wannan jarumi yana kutsa cikin kafirai, yana yaƙa, bai jin tsoron lafiyarsa, a ce dan wuta ne? To amma ƙarshe me ya faru? Wani sahabi yana bin sa, yana observing ɗinsa, yana bin sa, yana ƙarshe da aka sassare shi, sara mai masa yawa, zafi ya dame shi, raɗaɗi ko ina, ya ga jinkirin mutuwa, sai ya sa takwabinsa a cikinsa ya kwanta a kai kawai, sai da ya fito ta bayansa ya kashe kansa. Wannan sahabi sai ya rugo a guje wajen manzo Allah, ya ce ashhadu annaka rasulullah, na tabbatar da kai manzon Allah ne. Sai manzo Allah ya ce masa me ya faru? Ya ce masa mutumin nan da kace dan wuta fa ya kashe kansa. Mutumin da kace dan wuta ya kashe kansa. To ka san kuma a shari'a musulunci in mutum ya ce kashe kansa zai je wuta, amma ba wai an ce zai dawwama ba ne, a'a, sai an masa azaba ta wannan laifin kashe kansa da yayi, ya je wuta, amma daga ƙarshe zai koma aljanna saboda me? Kalmar la ilaha illallah. So sai sa Imamul Buhari ya kawo babi guda, ya ce babun la yuqalu fulanun shahid, ya ce babin da ba za a ce wani ya yi shahada kai tsaye ba, har ya kawo wannan hadisi din. Na ce to waɗannan mutane da suka mutu a wajen maulidi, wanda kuma manzo Allah bai yi maulidi ba, ya za a ce sun yi shahada? Illa iyaka da ya kamata a nema musu gafara ne, a ce tun da a matsayin su na musulmi ba kafirai ba ne, a ce to Allah ya ji kansu, shikenan. Amma in ka ce sun yi shahada sai ka kawo dalili. To alhamdulillah, malaman ma da suka kalubalance ni daga baya dole suka dawo kan magana na, suka ce abin da malam ya faɗa gaskiya ne, ba mu da daman wani ya mutu ko a masallaci ya mutu ko a ina ya mutu ka ce yayi shahada, wannan ba aikin ka ba ne. Yau da manzo Allah yana nan ana masa wahayi, shi ne zai ce wani yayi shahada. Dan kace mutum wani yayi shahada fa ka direct fa aljanna zai tafi.
Haka yake.
To ka gani, ka da matsala da yake. Yawa, to wannan shine. Amma ni ban ce gara mutum ya mutu wajen luwaɗi ba dai, wannan ba ni na faɗa ba gaskiya, an san malamin da ya faɗa, ba ni ba ne. Yawa, ba ni ba ne. Yawa, ni ban yi wannan kalma ba.
Gafarce na, akaramakallahu.
Yawa. Kuma na sani ai, kai ma na sani ai, na sani.
Kuma shakkun da na samu ne ma ka warware min, Allah ya saka maka da alheri, akramakallahu.
To Allah ya saka, Allah ya saka.
Yanzu ka ce wai a gafarce ka, mala'ika ya tere maganan ku. An ce tere.
To ya ina nufi ya mun afuwa.
A maganan da ya je can, ku gamu can kawai.
Da ke Mr. Fahadu.
A case ya tafi An tafi da shi
shi ma bai zuba ta yake bayarwa ba. can. Shi ma bai su gangaren ne. Shi ma zuba ta yake bayarwa.
Tauhidi ya shiga sosai shi ma yanzu.
Tauhidi ya shige shi, shi ma yanzu fatawa yake bayarwa.
Group akan tauhidi. Ana magana zai ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shi ma.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Kawai, kawai.
Shi ma yanzu ya zama Mr. Tauhidi kenan, Mr. Tauhidi.
Sosai.
Mr. Tauhidi.
Masha Allah, mun gode, Allah ya saka da alheri. Yanzu za mu ɗauki kira ta ƙarshe. Sauran final caller nan. Muka ɗauki wannan shi kenan na, masha Allah. Wato wasu mutane.
Na ce ba, kafin mu je final caller.
Na'am, doctor.
Muna sanar da mutane gobe darasinmu yana da muhimmanci, shine tsuntuwa a musulunci. Wane tsuntuwa ya kamata a ɗauka, wanne ne bai kamata a ɗauka ba? Kuma shin wai mutum ya yi tsuntuwa ya je ya baiwa mai shi, shin har wani abin jarunta ne mu a Najeriya? Wai har za a zo ana biya mutum kyauta wai dan ya tsinci tsuntuwa? Dama in mutum ya tsinci tsuntuwa nasa ne? Shari'a me ta ce? Shine gobe za mu tattauna wannan matsala. Don na ga mutane suna so abun kunya, ana so a mai da Najeriya kamar cewa dukkan Najeriya wato maɓarnata ne, wato har ma abu ne mai wahala A samu mutumin kirkin da wai dai tsinci tsuntuwa ya biyo mai shi. To dama in dai mu mutanen kirki ne, in mutum kai tsuntuwa ya zama naka ne? Me aka ce mutum ya tsuntuwa ya yi? Gobe wannan topic insha Allah da mu tattauna don a wayar da mutane kai. Wallahi abin yakan ban mamaki, wai har a Najeriya wai mutum ya tsinci kuɗi ya biyo mai shi, wai har nuna shi ake ana masa kyauta. To dama in ka tsinci kuɗi a matsayinka na mutumin kirki naka ne? Naka ne? Ɓoyewa za ka yi? Ai wannan wato muna nuna wa ƙasashen duniya, yanzu Saudi Arabia yaushe mutum da ya tsuntuwa ka ji ana ba shi wata kyauta. Kai ka ɗauki tsuntuwa ma a Saudi Arabia ma a wannan gurin ma haramun ne, in ba da niyan kai cikiya ba haramun ne ma ka bar shi a ƙasa. Haramun ne ma ka ɗauka. Duk gobe da mu wannan jawabi.
Allah kai mu gobe.
Shin in kai tsuntuwa kwana nawa ne aka ce kai cikiya? A shari'a musulunci ka shekara guda kana cikiya, ka je kofan kasuwanni inda kake zaton da a samu mutane kai cikiya, ka zo kofan masallaci kai cikiya, nan ma in ya shekara guda baka samu mai shi ba aka ce ka yi, ya zama naka. Kaga wato musulmi kusan akwai jahilci, kuma ƙasarmu ya nuna maka akwai corruption. Wai har in mutum wai in yi tsuntuwa wai har nuna shi ake ana bashi kyauta.
Ina gan bidiyo. Ina gani.
Wato kenan ba na fa mun yi accepting din laifi ne fa kanmu, mun yadda cewa we are corrupted. Wai har ma kenan wai wahala ne, wai abu ne mai wahala ma a samo wanda zai tsinyi tsuntuwa ya kai wa mai shi. Wai aka same shi ma har kyauta ake bashi, har nuna shi ake wa jama'a. Imagine. Kai. To gaskiya Najeriya al'amarin mu sai kallo. Wallahi muna kunyata kanmu, wallahi muna kunyata kanmu. Wato kenan mun yadda mu ba mutanen kirki ba ne, har ma za mu samu kayan wani a ƙi kaiwa, wai wanda ya kai ma wannan wani jarumi ne, wani mutumin kirki ne. To gaskiya iyaye ya kamata a koma tarbiyan yaya, a yi wa a koma ana tarbiyan yaran mu su san meye nasu meye ba nasu ba. Wannan wajibi ne gaskiya. Wallahi muna kunyata kanmu. Allah ya sauka. Insha Allah wannan shine topic din mu. Akwai karatu gobe, Malam Fuadu, akwai karatu gobe.
Ga kira ta ƙarshe. Salamu alaikum.
To bismillah. Bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, dan waya suna daga nake kira?
Na'am. Sunana Wilaya Sana, ina kira ne daga Accra, Ghana.
Daga Ghana. To Malam Wilaya, welcome to Kibla.
Malam Wilaya, muna jinka.
Doctor na jinka. Sunan na fa. Wilaya ka ce.
Wilaya.
Masha Allah. Bismillah.
Wilaya Sana.
Bismillah Wilaya.
Ina so ina da hadisa biyu da nake so in tambayi malam, kuma ina buƙatar malam ya yi muna
To, bismillah. Allah ya sa su inganta, ni kuma Allah ya sa na san fassarar su. Allah ya sa su inganta. Bismillah.
Alhamdulillah. To, akwai hadisi farko da manzon Allah ya ce
Sallallahu alaihi wasallam.
Tariku fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di kitabullahi wa itrati ahlil baiti.
Kitabullahi wa itrati.
Sannan akwai hadisi na biyu yake manzon Allah ya ce inni tarikum fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di kitabullahi wa sunnati. Sannan so mu gane hadisai guda biyu ga wani ciki ne ingantaccen hadisi. Sannan
Dukkan su ingantattu ne, dukkan su ingantattu ne. Amma na ce ba, Mr. Fuadu.
Na'am.
Na'am, doctor.
Mr. Fuadu.
Na'am.
Ka tuna wannan magana ka yi tambaya mun yi bayani a kansa, ka tuna? Ka san ni ban cika mantuwa ba, ka tuna?
Sosai.
Ina jin kamar bai wuce kwana nawa ne ba ne ba ma.
Eh, kamar second episode kenan. Eh, second or third. Ina tuni.
Yawwa, na cikin Ramadana. Yawwa. To anya ba za mu ce koma wancan ba, ai na yi cikakken bayani, ka ce koma wancan kawai. Na yi cikakken bayani akan taraktu fikum amrayni ma in tamassaktum bihi ma kitaballahi wa sunnati, da wa taraktu fikum sakalaini wa abina kitaballahi wa itrati, do na yi bayani, don Allah ka dan koma. Da yi cikakken bayani, yawwa, ka dan koma. Yawwa, ka dan koma.
Malam, saboda abin da sa nake wannan tambayan nan ne ba. Domin shi wanga cikin abin ga Hakim na Nisaburi, Mustadrak al-Hakim. Shi ya kawo Ya ce wannan kitabullahi wa sunnati na wannan hadisi na da'ifi ne, saboda abin da ya sa ya zama da'ifi, saboda shi Ismail ibn al-Uwais, Ismail ibn Abi Uwais na shi majhul ne, ba a san shi, yasa wannan hadisi na ba ingantacce ba ne.
Na sani, na sani.
Sannan kuma Silsilatul Albani na hadisi da'ifa shi ma ya kawo ta, ya ce wannan hadisi na da'ifi ne, amma hadisin sai
Amma kuma Albani ya inganta shi. Amma na ce amma Albani ya inganta shi. In ka duba silsilatul hadisi as-sahih shi ya inganta shi. Imamu Malik ma ya inganta shi.
So wajen inganta wannan hadisi ko rashin inganta shi akwai sabanin malamai. Amma kuma ka san cewa shi ba Mustadrak na Hakim, shi Hakim idan ya inganta hadisi ko ya rauna shi akwai maganan malamai a kai, tunda ana ƙirga da cikin mutasahilun. Duk wanda ya karanta fannin hadisi ya sani cewa Hakim idan ya inganta abu ko ya raunana, sai an samu wanda ya backing ɗinsa cikin malamai waɗanda suke sanannu, waɗanda suke su ba mutasahilun ba ne. So a taƙaice dai wani hadisi in ya raunana shi akwai waɗanda sun inganta shi. Yawwa, wannan haka ne, akwai wanda sun inganta shi. Kana da daman ka ɗauki ra'ayin Hakim, kana da daman kuma ka ɗauki wani, wannan haka ne, ba matsala a kai.
To yanzu zan zo kan tambayan batun wa itrati ahlul baitin nan, domin akwai ayar da Allah ke cewa, ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrul jahiliyyah
Tabarrujal jahiliyatul ula.
Wa atina Allah wa rasulahu inna ma yuridu
Allah. Na ji da ilak dai zuwa ƙarshe, zuwa ƙarshe me kake so ka ce zuwa ƙarshe dai?
Tathira. Na'am, na'am, wa itrati ahlul bait na, saboda ka dubi nan ga hadisin ga shi wannan ayan na Ummu Salma, wai ayan ya sauko ɗakinta, she manzon Allah ya bar ya kira Ali da Fati da Hassan da Hussein, sai manzon Allah riƙe wani bargo ya rufe su, ya ce Allahumma ishhad haula'i ahlul baiti. Sannan hadisin ga kuma ya ce wai kamar mi inni tariku fikum thaqalain ma in tamassaktum bihima lan tadillu min ba'di abada kitabullahi wa itrati. Ni manzon Allah zan bar muku abu guda abu nauyi guda biyu, in zan kuka riƙe su ba ku kara bata baya na, kitabullah ita ce alqur'ani, wa itrati ahlul baiti, da yan gidana. To nan Allah ina gani kamar Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa sun umurce mu, sun nuna muna waɗanda ya kamaci mu bi su a bayansa. Sannan a aya guda kuma yana cewa kuma wai
Dan saurara da Allah, nace ba, please, dan saurara ka ji. Shin kana nace ba an yi dan haƙuri, dan haƙuri, saboda ba mu da lokaci. Nace ba ka dan haƙuri mana, ai na saurare ka. Abinda nake cewa ba kar mu tsawaita. Shin wannan aya da ka kawo da wannan hadisi da kake kawo, wani natija kake so ka fitar ne? Ɗaya, me kake so ne, wani me kake so ka fito da shi, wani hukunci kake so ka shi nake so ka fitar mu? Don kaga mutum ya kawo aya ko hadisi, ai yana so ya fitar da wani hukunci ne. Wani hukunci kake so ka fito da shi? Kawai ka fitar mana ka ce ga hukuncin da kake so ka fito da shi.
To hukunci abin da sa na kawo, nake son kawo hukunci saboda na ji akan wani muhadaran ga guda na kake cewa wai wato bayan manzon Allah, manzon Allah bai cire kowa ba, ya ce shura bainahum, wato su ya kamata su zabi, manzon Allah bai zabi wani bayansa ba. Mutane saboda yawancin sahabbai adilai ne, to yawancin su adilai na su yasa su suka zabi wayanda suke adilai da ya kamaci wato su lead musulmai. Amma sai muka dubi hadisin ga kuma manzon Allah bai ce muna mu bi wani bayansa ba face mu bi yan gidansa. Sannan aya alkur'ani.
Ok, wato idan na fahimce ka,
Khalifanci nan ne.
Wato idan na fahimce ka, wato khalifanci kake so ka yi magana a kai, ce kenan ba wani khalifa da ya halatta a bi shi sai khalifa in ya fito wajen ahlul baiti, ko? Ina ji in na fahimce ka haka ne ko? In na fahimce ka shine kake in na ce ba wannan aya da hadisi da ka kawo, idan na fahimce ka matsala ce ta khalifanci, kana nufin ka ce duk wani khalifa ba zai zama khalifa ba, bai cancanci a zaɓe shi ba sai dai ahlul baiti, shine kawai kake so ka fito da shi, koko akwai wani abu daban?
Shine, ka gane malam, shine. Ka ga wayan shi ma ya fushi da shi. Shine, ka gama malam, shine.
Na'am, su duk sun fito cikin Quraishawa. Sai manzo Allah kuma ya nuna muna ga waɗanda ya kamaci. Manzo Allah ya ce bayana zan bar muku abin da ke the most important two things a cikin rayuwar musulmi, in zan kuka riƙe su ba ku kara bata bayana. Sai ya ce alkur'ani da yan gidana. To da yan gidana sai muka waye gari.
Networking shi bai da kyau. Na doctor ma ya samu wani matsala kaɗan. Unfortunately su biyun duka suna samun matsala ne. Na'am, malam, networking doctor ya samu wani matsala, naka ma ya samu matsala, kai kuma. To amma dai yi maganan kan nan ba ya so in aka hau shiri gobe doctor ya address, ka gane?
Ok, to na ji. To shi yasa shi nan ganga Shi wannan ayan da na kawo farkon nan, don ayan na ya fa
Aya ya saba me? Oh no, dama ga kuma network na bashi matsala. Eh, shi kuma na da matsalar network. Amma doctor wai ya wannan tambayan ga gaskiya na yi ma doctor, ya yi bayani sosai. Ya danwa Malam Wilaya ya je ya ji wannan shirin nan. In dai bayanin bai mishi ba, sai ya follow up doctor ya kara mishi bayani. Na'am. Na Malam Wilaya, na ce doctor ya yi bayani kan wannan tambayan ga, ka ji da kyau kuwa?
Ban ji shi ba, ban ji shi.
Eh, kaman episode number 2 ne ko 3.
A wannan episode na ji, sai sa bai yi mini abin da kawo ni kenan.
Bayanin bai maka ba kenan.
Bayanin da ya yi na bayanin nan bai yi adalci kan bayaninsa ba.
Doctor bai adalci kan bayanin ba?
Bai yi adalci kai ba. Sabida in ka dubi ayan nan, ayan da na fara kawo, ayan da ke magana game da matan manzon Allah, har ya zo yana magana yan gidan manzon Allah nan.
Za mu kira.
Ayan nan ya soma da
Ina so ka riƙe, hold on, Malam Wilaya. Eh, ina son ka hold on real quick. Ya so kaman doctor na son ya shigo. Ka gane ko? Yana son ya shigo. To, na'am, doctor, salamu alaikum.
Eh, yawa, dan uwa yana kai?
Yana kai, yana nan.
Dan uwa yana kai?
Yana nan, Malam Wilaya na ji.
Eh, na.
Yawa, Wilaya, na ce ba, idan na fahimce ka, ayar da ka kawo da hadisi da ka kawo na itirati, kana nufin ka ce ba wanda ya cancanci ya zama khalifa ne sai kawai Ahlul Baiti, shine kake son ka fitar, ko wani hukunci kake so ka fitar ne?
Domin ina so in dai Allah ke zabin ba.
A'a, na ce ba, wai dan mu takaita, kar kai dogon magana, me kake so ka fitar? Wani hukunci kake so ka fitar?
Hukunci na ne shine wa'anda ya kamaci mu bi su bayan manzon Allah shine Alkur'ani da
To na ce ba, waɗanda ake so mu bi su, kana nufin Ahlul Baiti ne kawai za a bi, koko wasu sahabbai ma za a iya bin su da ba Ahlul Baiti ba? Shine yake so in ji.
Ba a iya bi wani sahabi don manzo Allah na umurna mu da sahabai nan duka mu bi Ahlul Baiti.
Yawa, ba a iya bin wani sahabi sai Ahlul Baiti ko? Haka ne?
Na'am, manzo Allah na umurna mu da sahabai.
A'a, saurara ka ji mana.
Dakta, na maka tambaya, haka ne ko ba haka
Idan na maka tambaya ka ban amsa, kar kai jumping. Kace ba a bin kowa sai Ahlul Baiti? Haka ne? Shi kake nufi?
Haka nan ne.
Ba bin kowa? To, kawo ayar. Kawo mana wani a cikin ayar. Kawo mana wani a cikin ayar da ka karanta.
Na to, ba da to ya hankuri, ba ni explain maka ayan nan da ayan yake. Allah da zai magana, shi ya soma da magana kan me? Kan matan manzo Allah, ya ce wa karna fi buyutikunna, ya soma da kan maganan mata. Wa karna mu'annas ne, tabarrajna mu'annas ne, kunna mu'annas. Sai ce wa karna fi buyutikunna, wato matan manzo ku saura cikin gidajenku. Wala tabarrajna, kan ku zo ku behave tabarrul jahiliyatul ula, kamar yadda sauran matan jahiliya suka aikata. Wa aqimna salata, ku sayar da sallah. Wa atina zakata, ku ba da zakka. Wa atina Allah wa rasulahu, ku obey Allah da manzonsa. Sai ayan ya fita from change of scaling from muzakkar to muannas. Sai ce inna ma yuridu Allah, sai ka harfu tawkid, inna ma yuridu Allah li yuzhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. In ka zo cikin Minhaj Sunna, Ibn Taymiyyah.
Na ce ba tambaya, kar ka je gaba, kar ka je gaba. A na ce ba, kar ka je wajen Minhaj Sunna. Shin matan manzo Allah su ma Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne?
Ai aya cikin Ya soko cikin daki, ai ayan.
Matan manzo Allah. A'a, na ce ba, a matan manzo Allah Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne? Ka ce ayan ya fara da mata ne. Ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarru. Dan saurare ni ka ji mana. Saurare ni ka ji mana. Allah kace ayan Allah ya ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrujuna tabarrujul jahiliyatul ula. Kace ayan ta fara da maganan mata ne. Eh? Ha ta zo inna ma yuridukum Allahu li yutahhirakum ko li yuzhaba ankum rijs ahlal bait. Nace shin matan manzo Allah ka yadda su ma Ahlul Baiti ne ko baka yadda ba?
Ai shi nake so yi sabon ku shi ne abin da nake so yi bayani.
Yes ne or no?
Yes or no?
Yes ne or no? Ka yadda matan manzo Allah su ma Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne?
Wani question ba yana neman explanation, wani question kuma
A'a, kafin ma explanation ya zo, yes or no.
Naka nake so na ji, fahimtanka nake so in ji. Matan manzon Allah Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne? Yes or no ne kawai. Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne matan manzon Allah? Shine nake so in ji.
Zan explain maka cikin ayan nan. Yankuri.
A'a, yanzu ai an aya ka karanta ta, na ji, nace ba matan manzon Allah Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne?
Cikin ɗakin ta, sai manzon Allah ya ce mata.
Nace ba ka ban amsa ba, da Allah kar ka bata mun lokaci ba.
Yes.
Nace ba.
Malam Wilaya, wai yes or no?
Kai, amma ba kar ka bata mun lokaci. Nace ba matan manzo Allah a gwargwadon aya din Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne?
Eh, kai Malam Wilaya, ka sun ka karanta ayan. Bayan ka karanta, yes, ka yarda kaman suna cikin Ahlul Bait ko no?
Ko ba sa ciki matan manzo Allah?
Sannan ma wani magana biyu.
Ai Mr. Fuad, kowane aya yana da sabab nuzul.
Yanzu nace ba kai kana nace ba Wulaya, Wulaya, saurare ni. Wai ba Wulaya, shin kai kana karanta aya ne baka fahimtanta?
Na'am.
Wai kana karanta aya ne baka fahimta? Nace maka gaya min, shin matan manzon Allah su Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne?
Eh, yankuri, ina girmama ka, yankuri, ka bari explain maka.
Nace ba ka ban amsa mana inda kana girmama ni. Nace matan manzon Allah ka yarda Ahlul Baiti ne ko ba Ahlul Baiti ba ne? Inda ka
A na yadda suna cikin Ahlul Bait, amma ba suna cikin warin da Allah ya zaɓe su ya rufe su da kuntun nan.
Yawwa, ka yarda Ahlul Baiti ne ko ka yarda Ahlul Baiti ne? Ka yarda Aisha, ka yarda Aisha da Hafsa? Dace ba saurari ma, ka yarda da Aisha da Hafsa suna cikin Ahlul Baiti ko haka ne?
Su ummul mu'minin.
Aisha da Hafsa, eh?
Na'am, ummul mu'minin ne. Na'am, ummul mu'minin ne.
Ya, a'a, ba wannan na tambaye ka ba. Ai mun yadda ummul mu'mina ce. Shin ka yarda su ma Ahlul Baiti ne?
Su ma Ahlul Baiti ne, amma ba suna cikin wannan.
Alhamdulillah. To alhamdulillah, to yawwa, to tunda ka da Ahlul Baiti ne, to mu je gaba. A cikin ayan ina ne aka ce kawai, ina ne a cikin ayan aka ce kawai ba a karɓan wani abu, wani hukunci sai Ahlul Baiti? Ka kawo mu gurin a ayar wurin kawai, point straight to the point, ana ba kwana.
Yankuri, yankuri.
A cikin ayar.
Ai Ayan na Ummu Salma, wai ayan ya soko cikin ɗakin ta, sai manzo Allah ya bare kira Ali da Fati da aka
Ne na ce. Ba maganin saukowa cikin ɗakin ta ba, ai mun yarda saukowa ɗakin ta muka ce ba.
Sai Warji eh.
Na ce ka kawo min inda aka ce a ayar ba a karɓan wani abu soji Ahlul Baiti. Ka kawo mu ce a ayar nake so, karanto gurin.
Ayan ya ce musu, ai ayan ya ce musu wa karna fi buyut, kasu fita cikin gida, amma bayan manzo Allah Aisha ta fita ta
Ya kake mai da mu baya? Wa karna fi buyutikun, ai mun yarda da wannan, ba shi muke argument ba.
Magana na Nana Aisha Ko bata fita ba?
Na ce ba.
Ina zuwa.
Dube, na ce ba, ji tambayan da na maka, na ce ba.
Tana cikin Ahlul Baiti. Na'am.
Ba kaman amsa ba. Na ce ba, na ce
Jiyo, ai ayan ya so mai ce kar su fita.
Kai kana ta da Allah duba, kai kai kai, da Allah kar ka bata mun lokaci. Ya abin da ban tambaye ka ba kana zuwa kana mun. Na ce maka ba, ina ne a ayar aka ce, in a ayan ina ne aka ce, ina ne aka ce ba a karɓar wani hukunci sai Ahlul Baiti? A ayan nace, karanto gurin, kar ka kawo mu wani surutu, da Allah kar ka bata mun lokaci. A ayar.
Hadisi da ke cikin Sahih.
Ba hadisi ba tukunna, ba mu zo wajen kan hadisi ba. A ayan da ka jawo, ayan da ka jawo, ba ji hadisin ba, ayar.
Ayan ya, okay, ayan ya sarkaka su, ba su laifi, ba su munafinci, ba su gulma.
Ba maganan ba su da laifi ko ba su da laifi ba. Ina ne aka ce ba karɓar hukunci sai wajen Ahlul Baiti?
Wai ka gaya cikin ayan
Ina ka faɗa a cikin ayar? Cikin ayan.
Cikin ayan nan, ai Aisha ta fita bayan manzo ko ba ta fita ba? Ina tambayan ka.
Ba maganan ta fita ko bata fita ba. Kawo mun inda aka ce ba a karɓar hukunci sai wajen Ahlul Baiti a ayar. Ina ma tambaya, kana ba ni wani amsa daban.
Malam Wilaya, Malam Wilaya, akwai ayan nan. Cikin wannan aya an ce ba karɓan wani abu wurin su ko ba faɗi ba?
A cikin wannan aya.
An faɗi ko ba faɗi ba?
Yawwa.
Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Na'am.
Ai kaga cikin batun halifanci muke yi yanzu haka. Wa'inda ya kamata a bi bayan manzo Allah muke yi.
A yanzu, a'a, yanzu ba na ji ayan nan akwai ko babu?
Tambayan da nake maka.
Akwai ko babu?
Ai kai, akwai ko babu a ayan ina ne aka ce sai Ahlul Baiti ne kawai ake karɓar hukunci a wurin su?
Malam Wilaya, in ba ayan nan sai babu ayan nan, sai mu ci gaba.
Ko aka ce su ne kawai za su
Akwai ayan ko babu?
Ah, no. Mr. Fuad, ji, ai ni da shi ba kan wannan abin da muka sa yake yi mai kenan ba.
A to inda haka nan ne, kada ka ce ba ayan nan kenan.
Sai da na tambaye ka, sai da na tambaye ka wani hukunci kake so ka fitar.
No, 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 no.
Kai da kanka ka faɗa. Kace ko ba kan wannan ba.
Ba ka son ka tuma cikin rijiyan kuma ka kawo kanka bakin rijiyan.
Wulaya ya zo kawai bata mana lokacin shirinmu ne a wulaya. Tunda dama tambaya ba za ka bada amsa ba. A tambaye ka wani abu ka je ka bada wani abu.
A ayan nan dai ba ayan nan.
A ayan aka ce ka faɗi ina ne aka ce ba wanda zai kalifanci sai Ahlul Baiti, ina ne aka ce kuma ba karɓar wani hukunci sai Ahlul Baiti, ka kawo gurin kan mu ci gaba. Amma ka je ka ji kana ce mu ai a ayan a ɗakin su ta sauka, ba wannan na tambaye ka ba. A'a, an ce an tsarkake su, ba wannan na tambaye ka ba. Kawai ka kawo mun in kaga baka sauraro na.
Malam Ka san doctor da zai gama magana ke ne baka dama ku engage.
Ina magana baka sauraro na.
Shi yasa ya tambaye ka ayan nan in babu, don Allah ina son ta ce ba shi nan. Ka gani ya so mu samu wanga domin To ka gwada inda ayan ya fari haka nan.
Yana nan.
Ka gwada gurin, gwada gurin. Ka gwada gurin.
Good. Gaba shi yasa nake je maka ba akwai wasu questions bai need answer or no, yana need
Ba wani question, gwada dai, gwada a wurin, ba ma son wani question kuma gwada ya mu kar ka fita, gwada a ayar.
Kai, no, kai ka tambaye ni question amma kai ba ka tambaya ba ka
Ya zama ado, ya zama ado, da Allah sauke shi, da Allah bisa da sauke shi, da Allah ya zo gaya, da Allah ya zo gaya, da Allah sauke shi, da Allah.
Malam Wulaya, kaga Dakta ya kara lokaci ne domin ku engage.
Ya zama ado, da Allah gaya ya zo.
Na fi so da ya ce ayan nan in ba shi nan ka ce ba shi nan amma kaza. Ka gani?
Ka kawo.
Ba shi nan sai ka ce amma kaza.
A ayan ina ne aka ce ba wanda zai kalifanci sai Ahlul Baiti? A ayan ina ne aka ce ba karɓan wani abu sai Ahlul Baiti? Shikenan, ka kawo gurin kawai. Ka kawo gurin.
Tambaya na amma ba ka gwada mini. Kana tambaya na, ka tambaye ni question ba kai ba ka gwada.
To karanta ayan nan da aka ce ba karɓa.
Karanto gurin. Karanto.
Karanto ayan.
In dai na samu kuɗin dai na samu ta baya ta daban, wannan ba laifin ka ba ne.
Yanzu kai ya guri ka Malam Wulaya, karanto ayan nan. Karanta ayan da aka ce ba karɓan komai hannunsu.
Sai Ahlul Baiti, karanto gurin.
Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Za mu sallama ne, za ina so ka karanto wurin nan ne.
Ba ruwanka da Mr. Fuad, kawo gurin kawai.
Aisha bayan manzo Allah ta fita ai. Bayan Aisha
But wai ka karanta ayan, wai ka karanta ayan nan.
Ba maganar Aisha ta fita bane, Ta fita ko ba shi bane. Ka kawo ayar.
Na farko.
A ba ayan nan. Malam Wilaya. Kai na.
Wilaya, Wilaya gaya ne da Allah. Kai kana shi amma da jahilci kake, da Allah sauke shi, da Allah sauke shi, da Allah. Shi bai ma san shi'ar ba ma. A kai da Allah rabu da shi, da Allah. Da Allah, da Allah sauke mana, sauke mana Wilaya da Allah.
Malam Wilaya.
Wilaya gaya ya zo.
Mun gode da kira.
Kai ka karanto aya, aka ce karanto mana inda aka ce ba wanda zai shugabanci sai Ahlul Baiti. Karanto mana ina aka ce ba karɓar wani hukunci Ahlul Baiti. Ka kasa, sai ka ce Aisha ta fita, Aisha ta fita, wa tambaye ka wannan? Ka zo gaya.
Ni ka ta farko na samani sai na da wani confidence kamar ya kawo ayan nan. Amma ka gani in babu ayan nan ni mutum ce babu ayan nan. Ka gani?
To ai ba to an yana ga in ya faɗa ya faɗi ne, yana ga in ya faɗa ya faɗi, haka ba zai faɗa ba, da haka zai bata mana lokaci. Ya zo gaya ne.
Gaya ya zo?
Mr. Fuadu. Gaya ya zo. Kai ne ka karanta aya. Da ka karanta aya na ce maka gaya mana mai wani hukunci kake so ka fitar a ciki. Nan ma sai da muka ja in ja da shi da kyar tukunna sai ya ce maganar kalifanci. Na ce maganar kalifanci ne, eh. Sai na ce me kake nufi? Sai ce eh, Allah ya ce ba wanda zai zama khalifa sai Ahlul Baitin. Ce to karanto gurin. To ka ga da akwai me ya kamata sai karanto sai a wuce. Daga nan kuma ya mu koma hadisi din. To kai ka jawo aya amma kuma ka kasa fito hukuncin a ciki. Kaga yana nuna maka shi amma da yake akwai jahilci a ciki, bai fahimci shi a tasa ba.
Yana da
Ya kamata sai in babu ka ce babu, in akwai ka ce akwai. Shikenan. Amma in tambaye ka wani abu ka bada amsa wani abu daban, ka ce wai Aisha ma ta fita, ina ruwanmu da ta fita? Shi kai da kanka kace akan kalifanci ne. To ai Aisha ta yi kalifanci ne? Aisha tana kalifanci ne? Me ya haɗa mace da kalifanci?
Ni da ban mamaki ne inda
Kaga wannan ba ɓata lokaci kai ga mutane. Kuma ya koma ya ce wai Aisha Ummul mu'minin ne. Wa yake ji an kan wannan? Shine point of argument din mu. Point argument din mu, kana nufin cewa ba wanda zai kalifanci sai Ahlul Baiti, ba a karɓan wani abu na addini sai Ahlul Baiti. Ce to kawo mu shi a ayar. Shikenan, karanto gurin, ka kasa. Kana ta da burburi. Mr. Fuadu, akwai aiki.
Dakta, Akwai aiki, akwai aiki, akwai aiki, domin ni kaga ba aya, mutum ce ba ayan ne, ka huta.
To ai ba zai iya faɗa ba. In yana ga in ya faɗa yana ga ya faɗi ne. Don haka ba zai ɓata mana lokaci. A kai da Allah, Mr. Fuadu.
Dakta, godiya muke yi, muna magana ta ƙarshe musallama.
Ina ga
Na.
To abin da nake cewa ba, Darasinmu na gobe, insha Allah gobe dami akan abin da ya shafi tsuntuwa da hukunce-hukuncenta. Kuma yau abin da muka tattauna, da na so mu tsaya kan abin da ya shafi maganar shugabanci ɗin nan ne. To amma dai mun ba wa mutane dama mutum ya yi tambaya ko da ba kan abin da ya shafi shugabanci ba a musulunci, wato naɗa khalifa. To ina ganin a sakamakon haka ne ma har wannan bawan Allah ya shigo, wanda ya ƙoƙarin ya kauda mu akan abin da muke kai, shine shi yana ƙoƙari kawai a ra'ayinsu na Shi'a cewa ba wanda dai shugabanci sai Ahlul Baiti. Kuma wallahi tallahi ba inda Allah ya faɗa haka ko manzon Allah ya faɗa. Shi ma Ali bin Abi Talib bai taɓa faɗan haka ba, shi ma bai taɓa faɗa ba. Wannan kawai ra'ayinsu ne 'yan Shi'a suka faɗi wannan. Sannan ba inda aka ce ba karɓan wani hukunci sai a wajen kawai Ahlul Baiti. Wannan ƙarya suke, Allah bai faɗa ba, manzon Allah bai faɗa ba. Kenan yanzu yana nufin duk hadisai da aka ruwaito wadda ba wajen Ahlul Baiti ba, duk a jefa su a shara kenan ko? Sannan kenan kalifancin Abubakar ƙarya ne, kalifancin Umar ƙarya ne, na Usman ƙarya ne, saboda su ba Ahlul Baiti ba ne ba ko? Kuma Ali ibn Abi Talib yana kallo ya yadda, yana kallo ya yarda, har ma yi musu mubaya'a. Kai, haba Shi'a, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ya Ali ibn Abi Talib yana kallo Abubakar ya shugabanci kuma ya masa mubaya'a, ya san cewa bai halatta ba. Umar ya zo ya shugabanci, Ali ibn Abi Talib ya san cewa bai halatta ba, ya masa mubaya'a. Usman ya zo ya yi, Ali ibn Abi Talib ya san cewa wanda ba Ahlul Baiti ba bai halatta ya zama shugaba ba. Ali ibn Abi Talib yana kallo, bai ɗauki takobi ba, bai kuma kira a musu tawaye ba. Haba Shi'a, haba Shi'a, haba Shi'a, ku ji tsoron Allah mana. Kuna kuma ma ni ka san babban abin da yake damuna? Mr. Fuadu, matsalan nan ne da muka tattauna. Shin maganar shugabanci, shi dan Shi'a duk lokacin da ya zo tattauna sai maganar kalifanci. Sun riga waɗancan sun yi, sun wuce. Yanzu ku taso shi, me kuke nufi? Kuna so mu zo mu ce Abubakar da ya kalifanci sata yayi ko ya fashin shugabanci ne ko haramun ne? Mu Umar ma mu masa haka, Usman ma mu masa haka, haka kuke nufi? Kaga wato abun ba ma wayewa a ciki. Mu magana shugabanci da muka yi, ba mun yi magana shugabanci a zamanin manzo Allah ko a zamanin sahabbai cewa wane wane shugaba ba wane shugaba. Muna magana yadda ake zaɓen shugaba a musulunci, shi muka yi magana har zuwa kowane lokaci ne ma a shari'a musulunci ya ake zaɓen shugaba, menene sharuɗansa, menene ayyukansa, daga kowane kabila yake, ba ƙureshe ne ba ba ƙureshe ba, baƙin mutum ne, farin mutum ne, inda zaɓen shugaba a musulunci ya yake. Kai kuma yanzu ka zo ka ɗauko mana kana mana magana, kana so ka rushe shugabancin Abubakar, kana so ka rushe shugabancin Umar, kana so ka rushe shugabancin Usmanu, kawai ka tabbatar da na Ali ibn Abi Talib. Kuma Ali ibn Abi Talib bai rushe nasu ba. Kuma kai yanzu mu zo mu ɗauki naka bisa jahilci. Ka kawo mana inda Ali ibn Abi Talib ya ce shugabancin Umar, Abubakar zalunci ne, ko ya ce na Umar zalunci ne, ko ya ce na Usmanu zalunci ne, ko ya ce na Muawiya, ka kawo gurin. Kenan kawai mu bar nassi, mu ɗauki ra'ayinka. Ka mana adalci, ku Shi'a kun mana adalci. Dan ku kawai kuna gaba da su Abubakar, su Umar, kuna zagin su, shikenan yayi mu yadda. Kai, amma addinin Shi'a bai yi ba gaskiya, addinin Shi'a bai yi ba. Allah sawwaka, Allah sawwaka, ba adalci a ciki. A taƙaice, Malam Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
Ina ga sai goben Allah ya kai mu. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta maka, ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Shikenan, Mr. Fuadu.
Masha Allah, assalamu alaikum, doctor.
Eh, gobe, eh, gobe.
Masha Allah. Kun ji bayanat a bakin wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, mai lakabi Dr. Tauhidi. Dr. Tauhid ya gaya ma malamin da ya kiran, wai karanto wurin, wai karanto fawo tun da ya kawo aya. Wai ya karanto ayan na inda aka faɗa haka. Ni kuma gaskiya ayan nan da baya an karanto ba ya ban mamaki. Domin dai ayan bai faɗi haka nan ba, ina kai ka fito da wannan fahimta yanzu? Bi ma'ana yanzu tunaninka ne kawai ka yi wannan lissafi da shi. Inda ya kawo ayan nan su ya fito ya yi wannan karanta aya ya ce ga inda aka faɗi, da wurin na find shi very interesting, kuma da na expect Dr. Idris ya mai ya defend wannan abin, amma shi bai ka ayan ba. Wurin nan gaskiya gaskiya abin nan dai. To Allah kai mu gobe lafiya, in Allah da mun zo muku The episode number 7, a episode 7 na wannan shiri on Kibla FM mai suna Ramadan Today tare da Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Suna na Fuad Umar from Kibla FM, and I hope dukan ku have good morning, good afternoon, ina ce muku good night, kuma na muku sallama na musulunci, ina ce muku salam.